لتكفرون بالذي خلق الأرض في يومين وتجعلون له أندادا ذلك رب العالمين. وجعل فيها رواسي من فوقها وبارك فيها وقدر فيها أقواتها في 4 أيام سواء للسائلين. ثم استوى إلى السماء وهي دخان فقال لها وللأرض ائتيا طوعا أو كرها قالتا أتينا طائعين. فقضاهن 7 سماوات في يومين وأوحى في كل سماء أمرها وزينا السماء الدنيا بمصابيح وحفظا ذلك تقدير العزيز العليم.
أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم. إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونستهديه ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا. وبعد، يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. أما بعد، أحييكم بتحية الإسلامية المباركة العاطرة، وهي السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Barkanmu da safiya na ranar Laraba a wannan masallaci mai albarka domin ci gaba da tafsir na Alkur'ani mai girma da muke gabatarwa. Yau muna 5 ga watan Ramadan. Muna karatu a cikin Suratu Ali Imran da mun gama da shafin farko a jiya cikin ikon Allah. Yau insha Allah ta'ala za mu shiga kan shafi na biyu da Allah Maɗaukakin sarki yake cewa innal ladhina kafaru lan tughni anhum amwaluhum wala auladuhum min Allahi shay'a. Na'am, bismillah.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. إن الذين كفروا لن تغني عنهم أموالهم ولا أولادهم من الله شيئا وأولئك هم وقود النار. كدأب آل فرعون والذين من قبلهم كذبوا بآياتنا فأخذهم الله بذنوبهم والله شديد العقاب.
Na'am. Allah Maɗaukakin sarki yake cewa innal ladhina kafaru, Allah ya ce lalle waɗanda suka kafirce, lan tughniya anhum amwaluhum wala auladuhum, dukiya da suka tara da ‘ya'yansu ba za su wadatar da su da komi ba, min Allahi shay'an, dangane da Allah subhanahu wa ta'ala ba abin da za su iya wadatar da su a wajen Allah.
Allah madaukakin sarki ya ce wa ula'ika hum waqudun nar, wa'annan su ne wa'anda suke zama makamashi na wuta. Wannan aya Allah madaukakin sarki yana ishara akan abin da ya shafi Yahudawa da munafukai wa'anda suke ganin cewa sun mallaki wani iko wanda manzon Allah sallallahu alaihi wasallama suke ganin cewa shi ba yi da wannan, kamar yadda kafirin Qurayshawa suke faɗa masa a garin Makka. Sun tabbatar masa da tabbat yada abi lahabin wa tabba ma agna anhu maluhu wa ma kasab sayasla naran dhata lahab wa imra'atu hammalatal hatab fi jidha hablum min masad. Sannan a cikin suratul Kausar sun kira shi da suna al-abtar. Inna a'tainaka al-kautsar fasalli li rabbika wanhar. Sai Allah ya ce inna shani aka huwal abtar. Lalle mai munana maka shine al-abtar. A tsammanin su cewa lokacin da mutum yake da dukiya da yaya shine wanda ba a tsammanin mai yankakken baya. Wannan kuma ba shi ba ne ba. Ga addinin Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam shekara 1400 da yan kai har yanzu yana gudana. Balma a yanzu musulman sun fi a wancan lokacin yawa. Shine Allah madaukakin sarki yake cewa innal ladhina jahadul haqq, wa'inda suke jayayya da gaskiya ba'da ma qad arafuhu, bayan sun riga sun sani, min nubuwati Muhammadin sallallahu alaihi wasallam, akan annabcin Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam. Saboda su ba su san manzon Allah ba ne ba. Qur'ani ya tabbatar da ya'rifunahu kama ya'rifuna abna'ahum, sun san manzon Allah fiye da yadda suka san 'ya'yansu, saboda sun karanta shi sun sani. Shi yasa idan kana so ka san aqidan mutane ka karanta littafin su, ka karanta littafin su. Shi yasa idan ka ji ana magana akan aqida na ɗariƙa ko na shi'a, in ba karanta littafin kai ba, kar ka yi musu da abin da ake faɗa, dan baka san su waye su ba sai ka ɗauki littafin su. To haka Yahudawa sun gane manzon Allah sallallahu alaihi wasallam kuma sun san shi kafin ya bayyana, sun san shi saboda yana nan a cikin littafinsa da siffofinsa. Kai ba ma manzon Allah ba, siffofin sahabbansa ma na nan a cikin littafin. Saboda haka sun san shi, ba su san shi ba. Allah ya ce min Yahudi bani Isra'il wa munafiqihim, daga cikin Yahudawa na banu Isra'il da kuma munafukan cikinsu, wa munafiki al-Arab da munafukan Larabawa, wa kuffarihim da kafuran cikinsu, alladhina fi qulubihim zaygun, wa'anda a cikin zuciyarsu akwai karkata. To su wa'annan su ne wa'anda Allah madaukakin sarki ke magana akan su. Sun kasance fahum yattabi'una min kitabillahi almutashabihati ibtiga alfitna, su ne suke bibiyan abubuwan da suke kawo kuɗi ne a cikin littafi. Sannan suna ganin wa anna amwalahum wa auladahum lan tunajjihim min uqubatillah, suna ganin dukiyarsu da ƴaƴansu za su iya tseratar da su, a halin ba haka ba ne ba. Ba abin da ya isa ya tseratar da mutum daga azaban Allah madaukakin sarki. Idan Allah madaukakin sarki ya so hukunta shi, to babu wanda ya isa ya tseratar da shi. Allah madaukakin sarki ya yi bayani a cikin Alkur'ani mai girma a wajeje daban-daban inda dukiya ba ta iya amfanarwa, kama akan kisan Annabi Ibrahim alaihi salatu wassalam, ya yi magana akan cewa yawma la yanfa'u malun wala banun illa man ata Allah.
يوم لا ينفع مال ولا بنون إلا من أتى الله بقلب سليم.
Yake cewa yawma la yanfa'u malun wala banun, ranan da dukiya da 'ya'ya ba sa iya amfanarwa a gaba ga Allah, illa man ata Allah bi kalbin salim, sai dai wanda ya zo wa Allah da kyakkyawar zuciya. Saboda haka idan kana so ka samu aljanna, to dole sai ka yadda cewa Allah Maɗaukakin sarki shine wanda zai zamo ginshikinka. Dukiyarka da abin da ka tara duka ba zai amfanar da kai komi ba. Akwai inda Allah Maɗaukakin sarki ya kira dukiya da 'ya'yan ma matsayin halaka. Ya ayyuhal ladina amanu la tulhikum amwalukum wala
يا أيها الذين آمنوا la tulhikum أموالكم ولا أولادكم عن ذكر الله ومن يفعل ذلك فأولئك هم الخاسرون.
Na'am. Allah ya ce ya ayyuhal ladina amanu la tulhikum amwalukum wala auladukum an dhikrillah. Allah ya ce ya ku wanda kuka yi imani, kada dukiyanku da ƴaƴanku su halakar da ku, su hana ku ambaton Allah. Wa Man yaf'al dhalika fa ulaika humul khasirun. Duk wanda ya je takaita rayuwarsa akan haka, to babu shakka ya asara. Yana cikin zargi da Allah madaukakin sarki wa ɗaya daga cikin kafiran Qurayshawa dan gadaran da yake da shi, ya ce an kana zamalin wa banin, saboda yana ganin ya tara dukiya ne da 'ya'ya. Saboda su dukiya da 'ya'ya abu ne da yake gwada kawace ta gidan duniya, kamar yadda Allah madaukakin sarki ya faɗa: almalu wal banun zinatul hayatid dunya.
المال والبنون زينة الحياة الدنيا والباقيات الصالحات خير عند ربك ثوابا وخير أملا.
Na'am. Allah ya ce almalu wal banun zinatul hayatid dunya. Kaga dukiya da 'ya'ya kawace ta kawar duniya. Amma sai Allah ya ce wal baqiyatu salihatu khairun inda rabbika sawaban wa khairun amala. Babu shakka kyakkyawan ayyuka, kyawawan ayyuka na ƙwarai su suka fi wato ainihin tara lada, kuma suka fi kyawun buri ga ɗan adam idan dai ya gane. In bai gane ba, sai ya je ya takaita akan wancan shirmen. Saboda haka ashe kenan dukiya da 'ya'ya sukan iya zama ma mutum alheri ne, su guje su zame masa babo ne ba idan ya kasance ya tafi da su ta hanyar da ya dace. Allah Maɗaukakin sarki a nan yayi ishara akan cewa a ƙarshe wa ula'ika hum waqudun nar, su ne da su kasance makamashi na wuta. Allah Maɗaukakin sarki ya tsare mu. Ay hum hatabu jahannam. Allah ya ce su ne makamashi na wuta, alladhi tasjaru wa tuqidu bihi an-nar, wa inda ake rura wutan da su. Walaysa ma utuhu fi dunya min al-amwali wal aulad binafi'in lahum inda Allah. Saboda haka abin da suka tara a nan gidan duniya na 'ya'ya ba zai amfani da su da komi ba, ba wani amfani da zai yi musu. Yana amfani ne a lokacin da ka tafi da shi ta hanyar da ya dace. Shi yasa nake tausaya wa iyaye a daidai wannan lokacin. Idan ka dubi yadda iyaye malam suke wahala akan yara, kuma idan ka lura da yadda yaran kaman hankalinsu ba kan iyayen yake ba, wallahi sai ka tausaya wa iyaye a yau. Yau idan ka tsaya malam kai tunani a gidanku lokacin da kuka taso, wahalan da yau kake akan ɗanka, mahaifinka bai wahala da kai akan haka ba. Nawa kake biya wa ɗanka kuɗin makaranta a kowane tam? Kayan sallah nawa yake ci? Ɗawainiyarsa nawa kake yi? Idan ka irga ɗawainiyar da kake wa ɗanka a cikin wata 3, in kai wasa sai ka haɗa ɗawainiyar da kai naka mahaifin ya ma ne na shekara 2. Amma ya kamata ka zauna ka tambayi kanka, me yasa kai har a yanzu kake jin tausayin babanka? A yau idan babanka zai shiga wani irin hali, hankalinka ba zai kwanta ba. Za ka iya fita daga gida idan mahaifinka bai da lafiya a yau, hankalinka bai kwanta ba, ba za ka samu rintsawa ba har kusan ƙarfe 1 na dare ko ƙarfe 12. Amma kalan yaran da muke da shi na yanzu shine idan kana zazzaɓi kana kwance a ɗaki babu yadda kake, wallahi ba zai fasa fita filin kwallonsa ba. Wai kun lura da wannan abun kuwa? Wallahi ko kana min shari, Allah sai dai in bayi da uzurinsa kawai. Duk wata uzuri da ka sani yayin da baka da lafiya, kaɗan ne a cikin yara wanda yake iya danna uzurinsa ya tausaya maka. To wannan shine abin da idan ka tuna akan iyaye, wallahi da ka tausaya musu. Wai ya abin ya dawo haka? Ka taba zama ka yi tunani akan yaya lamarin ya jawo haka? Ya aka yi? Akwai abin da ya taba faruwa a nan zonal office. Wasu ɗalibai ne suka kai babansu bayi da lafiya, na haɗu da su a wajen. Ɗalibi na ne, na karantar da shi. Na zo na je gaishe da wani mara lafiya, sai na tarar da shi a wajen. Mahaifinsu an kawo shi bai da lafiya, typhoid ta riƙe shi, ya kasa kwanciya ma akan gadon, ya tashi ya zauna ya yi waye wai ana neman za a je a kawo ruwa za a saka, za a masa wane ne wane ne haka. Shi fa yaron su uku matasa, ɗayan ya tafi, biyu suna tsaye. Wai ana ƙoƙarin hanyar da da a koma gida a je a nemo bashi wajen uwarsu da makwabta da sauransu. Su suna tsaye, matasa su biyu suna tsaye. Na shiga na fito na gan shi, nake ce masa kana da patient ne? Sai ke ce eh, babansu ne bai da lafiya. Nace mu je in duba shi. Naje na gan shi, wallahi malam bai iya zama akan gadon nan, ya tashi ne ya zauna ya kwanta ne ya yi wa ya kasa kwanciya. Da ke ce musu me yake damun sa, suke ce wai typhoid ne, an ce ko zai fara riƙe masa hanji ko wane ne. Nace kuma shine kuke zaune? Wa shi ai wallahi an ce ruwan da za a sa za a yi wani da kusan 4,000 da wani abu, shi kuma 1,700 ne a jikinsa. Na ce duba wanda yake hannunka, London News ɗin da take hannunsa lokacin ta kai kusan 20,000. Na ce masa, to me kake jira? Ita wannan London News ɗin me kake jira da ita? Ana maganar naira 4,000, kana ganin ubanka sai ya mutu tukunna? Lokacin da ku je ku nemo likafani, ku ce da ku sashi. Na rantse da Allah, in shi ne wallahi yaga kana wannan birgiman, wallahi ba zai iya zama ba. Na ce masa, amma ban taɓa sanin baka da hankali ba sai yau gaskiya. A cikin asibitin wallahi na fita musu a giya a lokacin. Na ce masa, ban taɓa tsammanin baka da hankali ba wallahi sai yau. Da kai da kai dukkaninku baku da hankali. Dubi wayan da yake hannunka. Me kake jira? Wayar banza, mahaifinka sai ya mutu tukunna? Ɗayan da waya ta kai 20,000 a hannunsa, ɗayan malam dawiz da take hannunsa ta kai 10,000. To ka dubi kalan irin yaran da kake tare da su a yau. Yara ne wanda kake wahala a kansu, faɗi tashi, ka yi ritaya, amma kana tunanin ya za a ci da su a cikin gidan. Amma wai baka da lafiya, ba zai iya ɗaukan wayansa ya haƙura da chatin ɗin wuni ɗaya don ya saya ma magani ba. Wallahi da aiki akan iyayen yanzu. Wannan fa shine kalan yaran da kake mu'amala da su a yau. Shine wanda kake tunanin zai ci tausayinka a nan gaba. Shi kake tunanin idan ya ka tsufa ya riƙe ka. Dole mu sauya tunani, tarbiyyar ne ba mu iya ba, yadda ake mana ba haka muke yi ba. Wallahi dole sai mun sake tunaninmu. In ba haka ba, kana ji kana gani, lokacin da ya kamata ka huta, to a lokacin zai zamo na wata. Za ka je ka gama wahalarka, yaro ya taso ya yi secondary a private, ya yi primary a private, ya yi secondary a private, ka kai shi private university ko ya zo university ya gama, ya dawo, ka nema masa aiki, sannan albashinsa na farko wa budurwarsa zai aiki. Wallahi malam, shine kwata-kwata ba ta kai yake yi ba. A'a, kana ɗaukar ritaya an daina biyan ka, a'a, ya kamata ya taimaka, duk wanda ba cikin lissafinsa. Wannan matsala ka ce wannan. Kai fa kai wahala. Lokacin da kai mahaifinka ya sake ka ne rabi, kana biyan kuɗin makaranta yana cika maka, kuma ka taso kake jin tausayin sa haka. Kai da ka gama wahalan akan yaron yanzu ba ta kai yake yi ba. Na ce masa, me amfanin wayan hannunka? Me yasa ba za ka je ka sai da ita ba? Sai a lokacin kuma ya fara inda inda, wallahi malam, kaza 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 kaza. Ce to ka gani, sai ya mutu tukunna, kuna gani yana murkusaso. Wallahi mahaifinka ba zai fito daga gida ya ga kana rashin lafiyar da ka kasa kwanciya, ya kama hanya wai ya tsaya wai yana jiran wani abu ba. Wallahi ko me yake da shi zai iya sayarwa. Zai ɗauke ka duk inda bashi take a duniya, ba zai tsaya wajen ba, zai nemo sai ya kai ka asibiti. To saboda haka ya kamata iyaye su shafa wa kansu ruwa matuka sosai. Ka gyara tafiyarka, ka gyara tafiyarka. Kuma da yawa akwai kuskuren da muke yi yanzu. Kuskuren da muke yi yanzu kusa yana cikin abubuwan da ke haifar mana da damuwa a society mu. Da yawa daga cikin mu, matanmu da 'ya'yanmu sun fi kima a idanunmu fiye da iyayenmu a yanzu. Yawa za ka je ka gama wahala, duk wahalan ka yana karewa akan matanka ne kawai da 'ya'yanka. Daidai lokacin da mahaifiyarka, matarka za ka saya mata zani na 10,000, mahaifiyarka in ka tashi ka saya mata na 4,000 ka bata. Ita tsohuwa ne. Gidanka ba a kai sati sai an ci farfesun kaji da nama da sauransu. A daidai lokacin da ka tashi tafiya wajen mahaifiyarka, ta tsufa tana da shekara 60, ka nemi daushen goro sai ka kai mata. Haka fa mu'amalar mu yake. Wai kuwa ma a haka muke so wai ne mu namu yaran wai muka taso wai su tausaya mana. Wala kana zargi, kana bata kanka lokaci ne kawai malam. Innamal jaza'u min jinsil amal. Abinda ka aikata shi zaka je ka same shi. Yawa, saboda haka duk wanda yake bukatan ya samu zaman lafiya a cikin rayuwarsa, yana da kyau ka riƙe ma wa idh akhadna mithaqa bani Isra'il alla ta'budu illa Allah, sai Allah ya ce wa bil walidaini ihsana. Shine mataki na biyu. Magana akan iyaye ba abun wasa ba ne ba. Yawa, akwai wani kissa, scenario dawowa na wani yaro tare da mahaifinsa. Yaron yana karatu a private school ne, Allah ya masa kaifin basira matuka sosai. Ya ɗauki takarda sai yana drawing ɗin gida. Ana sa tsamana nan gaba zai iya zama architecture ko engineer ko wani abu makamancin haka. Ya zana gida. Da ya zana gidan sama mai hawa ɗaya, ya yi ta gidan ta fita sosai. Ya yi ta ga gida, ya yi ga wajen parking ɗin mota, ga wajen ɗakin mai gadi nan gefe, kuma ga wani ɗaki nan.
Ga wajen, ga swimming pool a gefe da sauransu. Ya ƙawata gidan, gidan yayi kyau. Babansa ya dawo, mahaifiyar ta ce masa ga abin da wane yayi. Ya ɗauka ya gani, sai yake cewa a ya ce a to zo ka mun bayani ma yaya abin yake. Ya ce masa wannan gidan mai hawa ɗaya ne. A sama akwai kaza da kaza da ɗakuna da falo da wajen hutawa da sauransu. Ƙasa kuma falo ne na mata da sauransu da waye. Ga swimming pool a gefe, ga ɗakin mai gadi a nan, kuma ga ɗakin kare a gefe, ga kaza ga kaza, ga wani ɗaki kuma a can gefe. Ce to wancan ɗakin shi kuma fa? Ya ce wancan ɗakin da muka ajiye a gefe baba naka ne. Ya ce eh, ya ce eh naka ne baba. Ya ce amma Amir ba kaman adalci ba. Yawa yawa, waye biya ma kuɗin makarantar? Ya ce kai ne baba. Ya ce sakayyan da daka mun in biya maka kuɗin makarantar ka gama komi da komi a drawing ɗin da daka yi, sakayyan da daka mun shine ta can wajen hanyar ɗakin kare a nan za a ajiye ni. Ya ce a'a. Ya ce ba kaman adalci ba, ba kaman adalci ba. Ya ce masa a'a baba ka yi haƙuri. Ya fita masa a giya a lokacin. Ya ce masa a'a ka yi haƙuri baba. Ya ce ai baba ni ma na ga baba kakanmu gashi nan a ƙasa ka yi masa, ga iyayenmu kuma a nan a sama, shi yasa ni ma na ajiye maka abin nan ɗinka ɗakinka a gefe. Sai ya tsaya ya yi shiru. Kaga ya bashi amsa ai. Eh, amsa ce mai kyau. Ya gina gidan sama shi ma. Gida ne kawacaccen gida a gefe guda kuma ya je ya yi kusa da boys quarters. A nan wajen ya yi ɗakin mahaifinsa, mahaifinsa na nan a wajen. Ya tsaya ya yi shiru, ya ce masa tashi ka tafi. Da ya yi shiru kawai sai ya tashi, yana tashi kawai sai ya sauka ƙasa. Gidan sama ne shi ma mai hawa ɗaya. Ya sauka ƙasa sai je ya samu baban ya tsuguna a gaban sai ya ce baba dan Allah ka yi haƙuri ka yafe mu. Ya ce masa lafiya? Ya ce masa ka yi haƙuri kawai ka yafe mu. Sai ya ɗauko shi, shi da yake sama tare da matan, kowa da ɗakin ta, ya ce duk su yi ƙasa. Su sauka ƙasa, ya mai da uban sama, ya ce ya zauna a sama. Kaga wannan wa'azi ne da Allah Maɗaukakin sarki ya gwada masa tun kafin ya mutu, ko ba haka ba? Da yadda ya rayu da nashi uban, shi ma nashi ɗan haka zai rayu da shi, bal ma sai ya samu abin da ya fi ƙarfin haka. Wallahi wallahi in kana neman zaman lafiya malam, ka riƙe iyayenka, ka riƙe iyayenka. Ina tausaya wa iyayen yara na wannan zamanin. Rabin wahalansu, 70% na abin da kake samu idan ka irga, wallahi jikin yaranka yake karewa. Kazalika kuma zuciyarsu wallahi baya kanka. Yawa, ka sake layi ne, tarbiyyar ne ba mu iya ba. Yau idan kina da budurwa da take zaune a gabanki, yarki da kika haifa, saurayinta ya saya mata wayan 30,000 ko 20,000 ko 100,000, wallahi idan aka ce ulsa ya matse miki ƙirji a yau, kina numfashi da kyar, wallahi yarinya nan ba za ta ɗauki wayan nan ta sai dan ta saya miki magani ba. Ta gwammaci da ta yi asaran a chatin ɗin rana ɗaya gwanda a yi asaran ki. Shine wanda ki ta suma ana zuba miki ruwa kina tashi. Shine yawa. Saboda haka lamari ne wanda yake bukatan gyara. Mu koma mu waiwayi baya, iyayenmu mu riƙe su da ya kamata, dan namu ƴaƴan su ma su riƙe mu da ya kamata. Ba laifi ba ne, ba cewa kai kar ka kyautata wa ɗanka ba, amma dai ka dinga tafiya kana hange. In mahaifinka na raye ka dinga hange, in mahaifiyarka tana raye ka dinga hange, ka dinga hange. Yawa, ka je ka kare a jikin mata, musamman irin matan yanzu, tun kana da rai suna raba gadonka. Shine kar ka je ka kare a jikinsu a banza da wofi, baka san ina ka dosa ba. Ka dinga tunawa da iyayenka. Yawa, ka dinga tunawa da iyayenka. Allah madaukakin sarki ya samu dace. Wannan jumla ce itiradiyya, Allah ya ganar da mu wannan. Saboda haka iyaye ba abun wasa ba ne ba. Idan ka riƙe naka iyayen da ya kamata, kai ma Allah madaukakin sarki sai ya kawo maka wanda zai riƙe maka naka, sai ya kawo wanda za su riƙe ka. Saboda haka iyaye abin da nake ba su shawari akai shine, mun samu matsala ne na rashin samun tausayin ƴaƴanmu a yau saboda hanyar tarbiyya da muka sake. Ba wai zunzurutun kashewa yaro kuɗi shine yake gwada kana ƙaunansa ba. A'a, daura shi akan tafarkin da ya dace, ya gane rayuwa inda ta dosa, ya gane inda suwa ya kamata ya ji tausayi, ya fahimci cewa a rayuwa akwai gwagwarmaya, akwai gogayya, ya fahimci cewa ba a koda yaushe ake bukatan rayuwarsa ya zama duk abin da ya nema zai samu ba. Ko kana da shi akwai abin da ya nema kar ka bashi. Ya tsaya ya san rayuwa tukunna. Ya nemi abin akwai ka hana, ba za a yi ba, ya gwada nema tukunna. Wannan shine. So wannan shine abin da yake sa yaro sai ya taso ya san waye shi.
Amma duk abin da ya nema sai ya samu, duk abin da ya nema bai san babu shi a rayuwarsa saboda kana nan. To ba kulla masa baka ɗauki hanyar da za ku bulle tare da shi ba a nan gaba. Allah ya samu wanye lafiya. Na'am, a ramma mu je ka da'abi ali fir'aun. Na'am.
كدأب آل فرعون والذين من قبلهم كذبوا بآياتنا فأخذهم الله بذنوبهم والله شديد العقاب.
Na'am. Na'am. Na'am, Allah madaukakin sarki yake cewa ka da'abi ali fir'auna. Allah ya ce irin wannan abin da ya faru wanda su kafurai ba za su ba su amfana dukiyansu da ƴaƴansu bai amfanar da su da komi ba, to ali fir'auna kaman haka ne irin abin da ya same su, irin abin da ya shafi sha'anin iyalan gidan wato ainihin fir'auna kenan, abin nufi fadawan fir'auna da shi kansa. Wallazina min qablihim, da wa'anda suka biyo bayan su, kazzabu bi ayatina, Allah ya ce sun karyata abubuwan da Allah madaukakin sarki ya saukar musu na ayoyi. Fa akhadhahumullahu bi zunubihim, sai Allah madaukakin sarki ya riƙe su da zunubin su da laifuffukan su kenan. Wallahu shadidul iqab, lalle Allah madaukakin sarki mai kamu ne, kamu wadda take mai girman gaske. Allah madaukakin sarki ya ce ka da'abi ai ka sha'ani ali fir'aun, abin da ya faru da wayancan kafiran shigen irin abin da ya faru ne da wani da sha'anin wato ainihin mutanen fir'auna. Ma'anan wannan aya kamar yadda wato ainihin Imamul Qurtubi rahmatullahi ta'ala lahu yake fada, yake cewa Allah madaukakin sarki ya sanya batu na cewa ka da'abi ali fir'auna walladhina min qablihim, ai kafuran Quraishawa yadda ya kasance lan tuguniya anhum amwaluhum wala auladuhum ka sha'anihim fi mene fi ali fir'aun, kaman sha'anin haka ne faru da iyalan gidan da wato ainihin ali fir'aun. Menene abin da ya faru da ali fir'aun? Shine abin da Allah madaukakin sarki ya faɗa cikin suratul Ghafir da yake faɗa cewa wa haqa bi ali fir'auna suqul adab annaru yu'raduna alaiha.
النار يعرضون عليها غدوا وعشيا.
Na'am.
ويوم تقول الأشهاد.
Na'am, Allah madaukakin sarki yake cewa annaru yu'raduna alaiha, mutanen ali fir'auna annaru yu'raduna alaiha, wuta ne aka wayi gari aka biziro musu da su akanta, guduwan safiya wa ashiyan da kuma maraice. Wa yawma taqumu sa'a, kuma ranar tashin alkiyama, adkhilu ala fir'aun, mutanen ala fir'auna za su shiga ashaddal azabu, mafi tsananin azaba. To su mutanen ala fir'aun a nan Allah madaukakin sarki ya ce annaru yuraduna alaiha, bayan an kashe su kenan. Kafin a kashe su me suka samu? Kafin a kashe su ai Allah madaukakin sarki ya faɗa cikin suratul Ankabut, wa Qarun wa fir'auna wa haman wa laqad ja'ahum Musa bil bayyinati fastakbaru fil ardi wa ma kanu sabiqin.
وقالوا وقارون وفرعون وهامان.
Na'am, wa laqad ja'ahum Musa.
ولقد جاءهم موسى بالبينات فاستكبروا وكانوا فاستكبروا في الأرض وما كانوا سابقين.
Fastakbaru fil ardi wa ma kanu sabiqin. Fa kullan akhadna bi dhanbihi.
فكلا أخذنا بذنبه فمنهم
Na'am, faminhum man arsalna alayhi hasiba.
من أرسلنا عليه حاصبا ومنهم من خسفنا به الأرض.
To arama alhamdulillah. Fa kullan akhadna bi dhanbi faminhum man arsalna alayhi hasiba wa minhum man akhadhathu as-sayhatu wa minhum man khasafna bihi al-ard wa minhum man agraqna. Kaga ala fir'auna kenan. Wa minhum man agraqna wa ma kana Allahu liyazlimahum walakin kanu anfusahum yazlimuna. Sune man agraqna wa'inda aka dulmiyal arwa kenan, ala fir'auna kenan. To saboda haka kaga ala fir'auna ka da'abi ali fir'aun, yadda aka yi musu adda'ab din su aka yi ma mutanen Larabawa. Su da'ab din su ya yake? Mutanen Larabawa su ne lallasa su da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam a yaƙin Badar. Yawa sun lallasu a yaƙin Badar. Lallasu wanda suka yi a yaƙin Badar shine dace da abin da aka yi ma mene wa ali fir'auna man agraqna. To wannan shine abin da ayar take nufi kamar yadda malaman tafsiri suka yi ishara. Allah ya ce fa wato ainihin kowanne a cikin su fa akhazahumullahu bi zunubihim, Allah ya riƙe su da zunubansu. Wallahu shadidul iqab, Ubangiji Allah madaukakin sarki ya kasance mai tsananin kamu ne. Ai fa akhazahumullahu bi zunubihim wallahu shadidul iqab, Allah ya riƙe su da kamun da ta dace da su, kuma irin kamun da idan ya riƙe mutum baya iya kubcewa. Dan shi Allah madaukakin sarki ya kasance shadidul mihal ne, mai tsananin kamu ne, sai dai yana yin sakin talala. Sanastadrijuhum min haythu la ya'lamun wa umli lakum inna kaydi matin. Wannan kenan. To saboda haka irin abin da ya samu wayancan shine abin da ya samu wato ainihin kafiran Larabawa. Sai Allah ya ce kullil ladina kafaru, na'am, satughlabun.
قل للذين كفروا ستغلبون وتحشرون إلى جهنم وبئس المهاد.
Na'am. Na'am, Allah madaukakin sarki yake cewa kul, ka gaya musu, lil ladina kafaru, ya kai Muhammad, gaya ma waɗanda suka kafirce, satughlabuna, zai iya yiwa su yi rinjaye, wa tuhsharuna ila jahannam, amma kuma za a tashe su ne zuwa ga ina? Wucewa wutan jahannama. Wa bisal mihad, tir da wannan mashimfiɗa da za su samu ko makoma da za su same shi, shine makoman ina? Wutan jahannama. Menene ma'anan wannan ayan? Ma'anan wannan ayan ya faru ne bayan yaƙin Badar, kamar yadda wasu malaman tafsiri suke faɗa. Bayan an dawo daga yaƙin Badar, manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, lamma asaba Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam Quraishan, lokacin da manzon Allah ya wato ainihin ci nasara akan Qurayshawa a yaƙin Badar, wa qadimal madinata, sai ya dawo Madina. Jama'ar Yahudi, sai ya tara Yahudawa, fa kale, ya ce musu, ya ma'asharar Yahude, ya ce ya ku taron Yahudawa, ihzaru min Allah misla ma nazala bi Quraishin yawm Badr. Yace ku kiyayi Allah tun kafin ya hada ku da irin abin da mutanen wato ainihin Qurayshawa suka samu a ranar Badar. Ku kiyayi Allah, saboda Qurayshawa sun haɗu da gaban su a yaƙin Badar. Allah madaukakin sarki ya ba da labarin yadda ta kasance. Shi yasa muke faɗa, duk wanda ke neman yaƙin Badar yadda ya faru, ba daidai ba ne ka je ka samu fim ɗin The Message ka ɗauka ka ce za ka ɗauki mene, za ka ɗauki yaƙin Badar yadda yake. Yawa Anthony da suka shirya fim ɗin The Message suna gwada cewa manzon Allah kamar shi ya takaro yaƙin, kuma ba haka ba ne, ba haka ba ne. Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam sun fito ma ba ma yaki suka zo yi ba. Yawa, dubi suratul Anfal, dubi suratul Anfal. Allah madaukakin sarki da ya ɗauko yasalunaka anil Anfal qul al anfalu lillahi war rasul fattaqullaha wa aslihu zata bainakum wa atiiu Allah wa rasulahu in kuntum mu'minin innamal mu'minuna alladhina idha dhukira Allah wajilat qulubuhum wa idha tuliyat alaihim ayatuhu zadatuhum imanan wa ala rabbihim yatawakkalun ulai alladhina yuqimuna salata wa mimma razaqnahum yunfiqun. Sai Allah ya ce ulaika humul mu'minuna haqqan lahum darajatun inda rabbihim wa maghfiratun wa rizqun karim. Sai Allah ya ce kama akhrajaka rabbuka min baitika bil haqqi wa inna fariqan minal mu'minina lakarihun yujadilunaka fil haqqi ba'da ma tabayyana ka'annama yusaquna ila al-maut wa hum yunzarun. Sai Allah ya ce wa idh ya'idukumullahu ihda at-ta'ifatayn annaha lakum wa tawadduna.
وإذ يعدكم الله إحدى الطائفتين أنها لكم وتودون أن غير ذات الشوكة تكون لكم ويريد الله أن يحق الحق بكلماته ويقطع دابر الكافرين ليحق الحق ويبطل الباطل ولو كره المجرمون.
Na'am, wa yuridu Allah li yuhiqqa al-haqqa. Allah madaukakin sarki haka ya ba da labari, kama akhrajaka rabbuka min baitika bil haqqi, kamar yadda Allah ya fitar da kai daga cikin gidanka da gaskiya, wa inna fariqan minal mu'minina lakarihuna. Da yawa daga cikin tawagan wasu cikin mu'minai ba sa so ma ayyakin. Yujadilunaka fil haqqi, sai gashi suna jayayya da kai akan gaskiya, ka annama yusaquna ila al mauti, kai ka ce kana jawo su ne zuwa ga kuje zuwa ga mutuwa. Wa tawadduna anna ghayra zati shaukati, su suna fatan Allah ya hada su da tawagan da bata da takwabi, babu kayan yaki, don su ƙwace kayan wato ainihin Abu Sufyan, su koma garin Makka, su koma garin Madina ba tare da an yi yaki ba. Saboda asali ba yake fito da su ba, ba yaki suka fito yi ba, sun fito ne manzon Allah da shi da sahabbansa sun yi hijira. Yayin da zaka hijira ana ƙwace duk abin da ka baro a garin Makka, ba kai saka fita da shi ba. Sai ya ce to ya samu labari ga Abu Sufyan ya taho daga Sham da kaya na Qurayshawa da suka ƙwace kayan su a Makka. Ya ce ku zo mu je mu tare shi mu ƙwace kayan a madadin kayan mu. Adalci ne wannan ko zalunci ne? Abin da kai ne aka maka. Saboda haka suka bi, sai munafukai suka zara jikin suka je suka faɗa wa Abu Sufyan ya canja hanya. Kafin nan sai ya tura wa Qurayshawa ya ce ku zo ku tara kayan ku, ga Muhammad sallallahu alaihi wasallam ya ce zai mene, zai tara kayan.
Larabawan Qurayshawa su suka taho da niyyar yaki, suka yi gangami kusan mutum 1000 da ɗori, a lokacin da musulman ma gaba ɗaya ba su fi 300 da wani abu ba. Haka aka zo. Shine Allah yake ba da labari, ka annama yusaquna ila al-maut wa hum yanzurun wa idh ya'idukum ihda at-ta'ifatayn annaha lakum wa tawadduna anna ghayra dhati shawkati takunu lakum wa yuridu Allahu an yuhiqqa al-haqqa bi kalimatihi wa yaqta'a dabira al-kafirin. Shi Allah madaukakin sarki yana so ya hada gaskiya da gaskiya a gwara domin ya yanke gadan bayan kafirai. Li yuhiqqa al-haqqa wa yubtila al-batila walau kariha al-mujrimun, dan ya tabbatar da gaskiya ko da mai ƙarya yana so ya tabbatar da ƙaryansa, ko da kuwa mujrimai ba sa so. Haka abin da ya faru kenan. Saboda haka yanzu ba za ka zo ka kalli fim ɗin The Message ka zo ka ce mana za ka ba mu labarin yaƙin Badar ba. So Antonio sun je sun shirya abun su ne don su gwada ta'addancin musulunci da irhabiyanci. Saboda haka in kana neman labarin Badar, labarin Alkur'ani mai girma, Qur'ani zaka tambaya, sai Qur'ani ya gaya maka yadda yaƙin Badar ya faru. Yawa, idh hamma ta'ifatan minkum an tafshala wallahu waliyuhuma wa ala Allahi falyatawakkalul mu'minin wa laqad nasarakum Allahu bi Badrin wa antum azilla fattaqullaha la'allakum tashkurun. Haka Allah madaukakin sarki ya ba da labari, amma ba za ka zo ka kama wani fim ka tabbatar da cewa abin da kake so shine abin da kake so ka tabbatar ba. Kazalika a cikin fim din da ke akwai wato ainihin mental conquest na su waɗanda suke yan Shi'a, za a gwada hoton Abubakar, za a gwada hoton wa Umar, za a gwada hoton Usman, amma ba za a gwada hoton Aliyu ba. Aliyu bai fi Abubakar daraja ba, Aliyu bai fi Umar daraja ba, Aliyu bai fi Usman daraja ba, shine mai daraja na nawa? Na uku, na huɗu. Amma mental conquest na mene? Na yan Shi'a, sai dai a gwada takwabinsa. Sannan dan wani wulakanci da cin zarafi da cin mutunci, aka je aka nemo su yamutsatsu da yunwa a jikinsu, wai su ne wane? Wai su ne sahabbai da takwabi a hannunsu. Wallahi sahabban Annabi ba maganan yunwa a jikinsu. Ka je ka tambaya waye Khalid bin Walid, ka je ka tambaya waye Abubakar a wajen yaki, tambayi waye Umar a wajen yaki. A lokacin fa akwai Hamza, amma ka je ka nemo wani mutumi mai tumbi wai shine Hamza. Hamza fa maharbi ne mai tumbi. Ina ya ga jaruntan Hamza malam? Da tumbin ka me zaka iya ya filin yaki? Ya sako tumbi a gaba wai shine Hamza. Ta wace hanya? Hamza jarumi ne, maharbi ne. Ana ce a tarihi harbin da Hamza ya kubuce shi za a iya irgawa. Duk inda kake idan ya saita ka wallahi sai ya tsame ka. Malam, Asadullahi fa ake ce masa, zakin Allah. Allah, manzon Allah ya kira sahabinsa da zakin Allah. Kai ka je ka nemo wani mai tumbi ka sa shi a gabo shine shi. Wannan walakanci ne. Wallahi walakanci ne wannan da cin zarafi malam. Haka aka zo aka jera sahabban Annabi ga sunan dan walakanci, wai wayannan mayunwatan wai su ne sahabban Annabi, wai a filin yaki. Ko da wasa, sahabban Annabi ba haka suke ba. Ba haka suke ba. Saboda haka yaƙin Badar da aka yi ta an buga an buga. Abin da yasa nace akwai mental conquest a cikin wannan abun, gazwul fikiri, yaƙin ƙwaƙwalwa, shine sun yi dan su walakanta sahabban Annabi, sun yi dan su gwada musulunci addini ne na neman tsokana, wanda shi ya je tsokano kafiran Qurayshawa domin a gwada wa mutane. Aka yi translation din shi into English, into British, into abin nan kai, into Germany, into French, into wane ne. Aka yi dinga yin abin da ya shafi translation din wannan film. Aka yada a tsakanin al'umma, wanda barna ne ziryan a cikinsa, ba wani abu ba. To ka koma lokacin ka kalli fim ɗin da suka yi shi na tarihi na Roma, 300 fighters. Da suka tashi 300 fighters, wayannan mayunwatan suka kawo? Asalin gwaraza aka kawo, wanda duka ɗaya zai yi da takobi sai ya raba mutum biyu. To me yasa sabon Annabi za ku je ku nemo mana mayunwata saboda wulakanci? Ya kamata musulmai su dinga amfani da kwakwalwansu. Mu ba wawaye ba ne. Ai maganan Umar ne, lastu bil khibbi walau bi yakhda'un, ya ce ni ba wawa ba ne, kuma wawa duk yadda ya kai da hotonsa bai sai wata da hankali na ba. Yawa, musulmi a waye yake, baka shiga wata kwana ka sa kanshi a buhu ko da wasa. Yawa, manzo Allah ya faɗa mana, la yakunu almu'minu imma'a, mumini baya zama dan abiya rigima sha kiɗa. Mumini wayayyen mutum ne. Yawa, so saboda haka barna ne ziryan a cikin wannan kaset, ba wani alheri a cikin sa ne da nagari, banda shirme kawai. Yawa, saboda haka yaƙin Badar da ta faru, sahabban manzala ba su suka takalo shi ba, tsokanan su su ma aka yi, ba su ma fito da niyan fada ba su.
Haka Qur'ani ya faɗa. Bayan lokacin da ta tabbata yaƙi za a yi, kafiran Qurayshawa sun fito. Abu Sufyan ya tura musu akan cewa su koma ma fa, ya riga ya kauce wa hanyar, ba su haɗu da Annabi Muhammad ba. Amma sai da suka ce za su zo daga kansu, sai sun gwada ma duk wani balarabe a duniya bai isa idan sun taho da kayansu wani ya sake tarewa ba. Sai da suka fito mutum 1000. Mutum 1000, malam. Shine zaka je Hausawa suna cewa arna 1000 musulmai 10. To shine mutum 1000 ne za su tunkari mutum 300, za su tunkari mutum 1000. To haka aka zo aka yi. Bayan an yi haka, Allah madaukakin sarki ya zo ya lallasa kafirai. Manzo Allah ya wayi gari yana addu'a, istastagisuna rabbakum fastajaba lakum anni mumitukum bi alfin minal malaikati murdifin. Allah ya ce zan taimake ku da mala'iku guda 1000. Sannan Allah madaukakin sarki yayi bayani akan cewa idrikahumullahu fi manamika qalilan walau arakahum kathiran lafashiltum wala tanaza'tum fil amri walakinna Allah sallam. Suna nan da yawa, sai Allah madaukakin sarki ya rage yawan su a cikin idanun sahabbai. Sun kai 1000, amma sahabban manzo Allah suna kallon su ka ai wannan ai ba su wuce 70 ba. Yawa, da an sa su da yawa da babu mamaki zuciyanku ya karye. Sai Allah ya rage yawan su a cikin idanun sahabbai, suna kallon su ba su fi mutum 70 ba, su kuma sun zo su 1000 ne. Haka aka zo aka gwara, kuma Allah madaukakin sarki ya ɗaukaka musulunci akan kafirci. Allah madaukakin sarki ya ce wa ma ramaita iz ramaita walakinna Allah rama. Allah madaukakin sarki ya lallasa kafirai. Bayan an lallasa su, Allah madaukakin sarki ya ba da sa'a wa musulmai. To shine manzon Allah sallallahu alaihi wasallam yake ba da labari, Allah madaukakin sarki ke tuna musu a nan. Yace qul, yake faɗa manzon Allah, Allah ya ce masa ka gaya musu lil ladina kafaru, wayanda suka kafirce, satugulabuna, da yiwuwar ku yi nasara, amma kuma ku tuna Allah madaukakin sarki ya ce tushanuna ila jahannam, amma jahannama ita ce makomarku. Manzo Allah ya gaya wa kafiran Qurayshawa wannan magana. Da ya gaya musu ya ce ku yi imani kamar yadda sauran musulmai suka yi imani, ko kuma Allah madaukakin sarki ya kunyata ku kamar yadda ya kunyata Qurayshawa a Badar. Me kafiran suka gaya masa? Suka ce masa la yaghurrannaka annaka qatalta qauman. Suka ce masa ya kai Muhammad, kada ka rudu dan ganin cewa kai ka kashe wasu mutane ko ka yaƙe su a yaƙin Badar ka ci nasara. A gamaran wasu mutane wanda la ilma lahum bil harbi, ba su iya yaƙi ba. Fa asabta fihim fursatan, ka samu dama a kansu. Wallahi law qataltana, suka ce masa wallahi da kai yaƙi da mu, la arafta anna nahnu nas, da ka san lalle ka haɗu da mutane. In ji wane? In ji Yahudawa. Shine sai Allah madaukakin sarki ya ce gaya musu, qul lil ladina kafaru, gaya mu wayanda suka kafirce, satugulabuna, koda sun yi rinjaye akan ka, wa tusharuna ila jahannam. To jahannama ita ce makoman su. To shine fahimtar malamai na gaba. Suka ce a'a, abin da ake nufi da wannan ayan tana magana akan cewa qul lil ladina kafaru, ga ya musu ya manzon Allah yadda ya faru a Badar. Sai kafurai suka dawo lokacin da aka je Uhudu, ka san an samu matsala a Uhud, musulmai ya zamana an ci nasara a kansu, sai suka zo suke gaya musu, to ai gashi yanzu a Uhudu kuma kun faɗi, suke faɗa wa manzon Allah. Sai Allah ya ce qul, gaya musu, lil ladina kafaru, wa'inda suka kafirce, satugulabuna, e koda sun yi nasara a kanku, so amma kuma tuhsharuna ila jahannam, ai jahannama su ita ce makomarsu, ku kuma idan an yi nasara akan ku menene? Aljanna ita ce makomarku. Wannan kenan. Saboda haka kaga ayoyin gaba ɗaya suna magana akan wannan, za su ɗauki fiska duka biyu kamar yadda abin ya zo. Wannan kenan. Sai Allah madaukakin sarki ya ce wa bisal mihad, tir da wannan makoma wacce take makoma ce wacce Allah madaukakin sarki ya shirya musu ita, wacce ita ce jahannama. Sai Allah ya ce karkana lakum ayatun fi fi'atayn iltaqata. Na'am.
قد كان لكم آية في فئتين التقتا.
Na'am.
فئة تقاتل في سبيل الله وأخرى كافرة يرونهم مثليهم رأي العين.
Na'am.
والله يؤيد بنصره من يشاء.
Na'am.
إن في ذلك لعبرة لأولي الأبصار.
Na'am. Allah madaukakin sarki yake cewa karkana lakum ayatun, hakika aya ya bayyana muku, alama ya bayyana muku, fi fi'atayn iltaqata, akan tawaga guda biyu waɗanda iltaqata suka haɗe suka yi yaƙi. Fi'atun tuqatilu fi sabilillah, tawaga ta farko tana yaƙi ne domin ɗaukar kalman Allah, wa ukhra kafiratun, wa ukhra kafiratun, ɗayan kuma kafira ce, yarawnahum mislaihim ra'ayal ayn, ɗayan tawagan tana kallon daidai take da ɗayan a ganin ido. Shine a yaƙin Badar. Tawagan Wato ainihin musulmai a Badar suna ganin yawan su daidai yake da yawan wa? Da yawan waɗanda suke wato ainihin kafirai. Alhalin kuma su 1000 ne wayancan. Sai Allah ya ce wallahu yu'ayyidu bi nasrihi man yasha. Allah ne yake ƙarfafa wanda ya so da nasararsa. Wa inna fi dhalika la ibra. Allah ya ce lalle a cikin haka akwai izina, akwai wa'azi li ulil absar, amma ga masu hankali. Wannan shine abin da ya faru. Wato ainihin Imam Ibn Jarir Tabari ya kawo wani bayani ƙarƙashin wannan da yake cewa rawa an Ibn Mas'udin annahu qala, an rawaito daga Ibn Mas'udin Allah ya kara masa yadda yana cewa qultu li rajulin ila janbi, ya ce mun tsaya a Badar sai na faɗa ma wani mutumi a gefe na, nace masa atarahum 70, shin kana ganin wayannan sun wuce mutum 70 kuwa, taron mutanen kafiran nan Qurayshawa? Kala sai ya ce azunnuhum mi'a, ya ce kai ina ganin ba su fi mutum 100 ba. Kaga Allah madaukakin sarki ya mene kenan? Wa idh yurikahumullahu wa idh yurikumuhum izil taqaytum fi a'yunikum qalila kenan. Eh, Allah madaukakin sarki ya sa kason su ya zama kaso mai mene wanda yake dan kadan. Sai ya ce ina kallon su ba su fi mutum 100 ba. Falamma akhazna al-usara, ya ce lokacin da muka zo muka kama fursunonin yaki, akhbaruna, sai suka ba mu labari annakum kanu alf, sai ai sun zo su mutum 1000 ne, su 1000, amma Allah madaukakin sarki ya mai da yawansu ba su fi mutum 100 ba, saboda kada mene, kada wasu su ji zuciyarsu ta girgiza. Duk da cewa sabon Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam ba da su juya ba, ko yaya aka yi ba da su juya ba, da su tsaya tama, ba da su gudu ba. Wannan kenan. To kaga kenan shine mene wato ainihin ma'anan aya na cewa wato ainihin faɗin Allah madaukakin sarki ya raunakum mithlaihim ra'ayal ayn, suna ganin daidai suke da su wato ainihin a ganin ido, kuma wannan ya saka ba su juya din ba. Allah ya ce wallahu yu'ayyidu bi nasrihi man yasha, Allah ne ke karfafawa da taimakonsa wanda ya so. Inna fi dhalika la'ibratan li ulil absar, lalle Allah madaukakin sarki ya ce a cikin hakan akwai izina amma ga waɗanda suke masu wato ainihin tintintini kuma masu tunani. Wannan dai gwada maka cewa ashe kenan yawa ba shine yake mene ba, ba shi ke kawo nasara ba. Taron yuyuyu wanda ɗaya kwakwara akwai fitan da ku yi, shi yasa muke faɗa ko irin patrol da ake fita na cikin anguwa, fitan yuyuyu wannan ya fito, kun fito ku 100, sannan kuma a cikin ku akwai matsoracin da ƙaran falange kawai zai ji ya juya a guje duk ya watse ku, duk ya watsa ku. Kaga wannan wanda ya kwanta kawai a ɗaki yafi. Taron yuyuyu ba shi ba ne ba yawa. Ai shi yasa kaga tsakanin Jaluta malam da Haluta, falamma fasala Taluta bil junudi qala
فلما فصل
Falamma fasala Taluta bil junudi ko qala inna Allaha mubtaliikum
قال إن الله مبتليكم بنهر فمن شرب منه فليس مني ومن لم يطعمه فإنه مني إلا من اغترف غرفة بيده فشربوا منه إلا قليلا منهم فلما جاوزه هو والذين آمنوا قالوا لا طاقة لنا اليوم بجالوت وجنوده.
fasharibu falamma jawaza Na'am.
قال الذين يظنون أنهم ملاقو الله كم من فئة قليلة غلبت فئة كثيرة غلبت فئة كثيرة بإذن الله.
Na'am. Na'am.
والله مع الصابرين.
Muhallin shahid shine lokacin da aka zo suka haɗu, qalu la taqata lana al-yawma bi Jaluta wa junudihi, qala Allah qala inna Allah mubtaliikum bi naharin faman shariba minhu falaysa minni wa man lam yat'amhu fa innahu minni illa man iqtarafa ghurfatan bi yadi fasharibu minhu illa qalilan minhum falamma jawazahu huwa alladhina amanu qalu la taqata lana al-yawma bi Jaluta wa junudihi qala alladhina yazunnuna annahum mulaqu Allah, wa'anda suke da yaqini akan haduwansu da Allah sai suka ce kan min fi'atin qalilatin galabar fi'atan kasiratan bi iznillah. So da yawa zaka ga wato ainihin tawaga wacce take dan kadan takan mene, takan rinjayi tawaga mai yawa bi iznillah. Sai Allah ya ce wallahu ma'as sabirin, Allah ya tare da masu haƙuri. To haka ne. So taron yuyuyu ba shi ba ne ba. A fita fita mai amfani yafi alheri akan mene, akan a fito taron yuyuyun da bai da amfani. So a yi fita mai amfani shine daidai.
Saboda haka Allah madaukakin sarki ya karfafi zuciyarsu, kuma suka tsaya tsayuwar daka, kuma suka yi abin da ya kamata. To kaga sahabban Annabi Muhammad kenan sallallahu alaihi wasallam, ba sa tsoro, wala yakhafuna lawmata la'imin, ba sa tsoron mai tsoro. Yawa, abin da suke tsoro kawai Allah ne. Ba wani wanda ya isa ya taka musu burki akan abin da suka ɗauko gaba. Matukan sun san tsakaninsu da Allah madaukakin sarki akwai kyakkyawan wato ainihin alaka, to sukan tsaya tsayuwar dakan su, su ga duk abin da ya kamata sai sun yi shi. Wannan kenan. Na'am. Sai Allah madaukakin sarki ya ce zuyyina linnasi hubbu shahawati minan nisa.
زين للناس حب الشهوات من النساء والبنين والقناطير المقنطرة والقناطير المقنطرة من الذهب والفضة والخيل المسومة والخيل المسومة والأنعام والحرث.
Na'am. Na'am. Na'am.
ذلك متاع الحياة الدنيا والله عنده حسن المآب.
Na'am. Na'am. Allah madaukakin sarki yake cewa zuyyina linnasi, Allah ya ce hakika mun ƙawata wa mutane hubbu shahawati, son daɗaɗan abubuwa na sha'awoyi, minan nisa'i, daga ciki akwai mata. Ɗan adam yana son mace. Walbanin, kuma ana son ‘ya'ya. Yanzu muka ga magana akan ‘ya'ya. Ana son ‘ya'ya. Wal qanatir, ana son dukiya. Al muqantara, ana son dukiya mai tarin yawa. Al qanatir shine almal wanda yake alkasir. Al muqantara almalul kasirul ad'af, dukiya wanda yake mai yawan yawa. Min zahabi, kamar na mene? Na abin da ya shafi wato ainihin zinariya. Wal fidda, da kuma azurfa. Wal khailil musawwama, da kuma tanadaddun dawaki. Sune tanadaddun dawaki, su ne al musawwama. An'am, da kuma wato ainihin al'an'am. Al'an'am su ne dangin wato ainihin dabbobi irin su saniya, akuya, raƙumi da sauransu, su ne al'an'am. Wal harf, Allah ya ce da kuma mene? Da kuma noma. Dukkanin ɗan adam yana son wannan. Wannan abubuwan suna mene? Suna wato ainihin mene? Suna wato ainihin burge shi. Sai Allah ya ce duka wayannan fa ku sani, zalika mata'ul hayatid dunya, wayannan ƙawa ne na kawai rayuwar duniya. Wallahu indahu husnul ma'ab. Allah madaukakin sarki shine wanda yake da tanadi tanadi wanda baya yankewa a wajensa. Wannan aya da take magana akan wannan, Allah madaukakin sarki ya fara da zuyina linnasi hubbu shahawati minan nisa, mata. Hubbiba alayya, inji manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, min duniyakum. Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce an ƙawata mun son abubuwan da kuke mu'amala da su na duniyan ku. Daga ciki akwai annisa'u wat-tayyib, ina son mata da kuma mene? Da wato ainihin turare, inji manzon Allah. Wannan ke gwada cewa manzon Allah sallallahu alaihi wasallam mutum ne, kamar yadda aqida ne na 'yan Tijjaniya da aka ji suna ƙarya, suna cewa wai manzon Allah ba mutum ba ne, wai an halice shi ne da mene? Da haske, tun kafin halicci Annabi Adam ma. To amma abin da yake bani mamaki shine wannan ƙaryan a ina suka samo shi daidai lokacin da Shehu Tijjani ba haka ne fahimtarsa ba. Idan ka taho cikin Qur'anin su, Qur'anin 'yan Tijjaniya, kaga Jawahirul Ma'ani kenan. Wannan shine Jawahirul Ma'ani wa Bulugul Amani. Dan ka san addinin su daban, namu daban dama, ko da yaushe muna fada, ko da su mutu haka za mu fada. Mu dai addinin Musulunci mun san manzo Allah mutum ne. To amma su a addinin su manzo Allah ba mutum ba ne. To amma dai a nan wajen shi wanda suke ɗauka matsayin annabin sun, Shehu Tijjani, akwai abin da ya faɗa a nan wajen. Idan ka taho cikin Jawahirul Ma'ani a fasali na biyu, الفصل الثاني من الأحاديث النبوية وعلومه الاختصاصية المصطفوية, yana faɗa a shafi a bugun Darul Fikir a shafi na 141, yake cewa wa sa'altuhu radiyallahu anhu. Aliyu Harazimi ya ce na tambayi Shehu Tijjani, Allah wai ya kara masa yadda. A ina? Mu dai ba mu ce Allah ya kara masa yadda ba, sai dai barnan da yi dai in ya tuba Allah ya yafe masa. An qaulihi sallallahu alaihi wa sallam, akan faɗin manzon Allah sallallahu alaihi wa sallam, hubbiba ilayya min dunyakum salasin, an ƙawata mun a cikin abubuwan ku na duniya son abubuwa guda uku. Fa ajaba radiyallahu anhu, wai sai Shehu Tijjani ya amsa da cewa bi qaulihi amma mahabbatuhu sallallahu alaihi wasallam lin nisa'i, ya ce son da manzon Allah yake yi wa mata, wa tibi, Da kuma wato ainihin turare almazkuraini fil hadisi sahih, wanda suka tabbata hadisi ingantacce, fa yaqtadiyani, suna ɗaukan nufi anna lahu bashariyya mithlana sallallahu alaihi wasallam, cewa manzon Allah mutum ne kaman mu sallallahu alaihi wasallam. To yan dariƙa kun ce ba mutum ba ne, shehu kuma ya ce mutum ne. Yau shehu yayi ƙarya kenan ko? Duk wani ɗan ɗariƙa in ka tambaye shi sai ce maka annabi ba mutum ba ne. Wallahi manzon Allah mutum ne da nassin alqur'ani mai girma. Wal inna ma ana basharun mislukum.
قل إنما أنا بشر مثلكم يوحى إلي أنما إلهكم إله واحد.
Na'am.
فمن كان يرجو لقاء ربه فليعمل عملا صالحا
Na'am.
ولا يشرك بعبادة ربه أحدا.
Allah ya ce kul inna ma ana basharun mislukum. Allah ya ce ga ya musu ya manzon Allah, ni mutum ne kaman ku. Me ke bambance ni da ku shine mene? Annama inna qul inna ma ana basharukum mislukum yuha ilayya, ana yin wahayi zuwa gare ni. Yawa, ana yin wahayi zuwa gare ni. Ba manzon Allah ba kai, annabi Musa ma mutum ne. Wa ma kana li basharin an yukallimahu Allah illa wahyan aw min wara'i hijab.
وما كان لبشر أن يكلمه الله إلا وحيا أو من وراء حجاب.
Yayi haka. Allah madaukakin sarki ya ce wa ma kana li basharin an yukallimahu Allah illa wahyan. Ba wani dan adam da Allah yake magana da shi sai dai ta hanyar wahayi. Annabi Musa dan adam ne, Annabi Isa dan adam ne, kuma ana musu wahayi, dukkanin su bashar ne, dukkanin su mutane ne. To amma yau a addinin dariƙa sun ce Annabi Muhammad ba mutum ba ne. Kai kafirai ma sun fahimci Annabi Muhammad mutum ne. Mali hazar rasul ya'kulu ta'am wa yamshi fil aswaq.
وقال الذين كفروا
Mali hazar rasul
ما لهذا الرسول يأكل الطعام ويمشون في الأسواق.
Kai suka ce wannan wani irin annabi ne wanda yana cin abinci kuma yana tafiya kasuwa yana kasuwanci. Mutum ne, mutum ne. A ina kuka samu cewa ba mutum ba ne? Haka suke faɗa bisa jahilci. To shi yasa duk abin da ba a gina shi akan ilimi da yadda annabin ya karanta da al'umma ba, dole a samu barna a ciki. Dan haka ku ƴan ɗariƙa ku ji Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam mutum ne, in ji annabinku Shehu Tijjani, dan shine annabin su. Shi kaɗai ne ya kai faɗan magana su yadda, amma Annabi Muhammad in ya faɗa ba idan suke yi ba. Yawa, ka gangara ƙasa kaɗan, ya ce wa haza gayatul kamali. Shehu ce nan shine cikan kamalan ɗan adamtaka, a samu annabi a matsayin mutum. Ya ce fa inna hazihi mahabba albashariya fihim mawjuda, saboda soyayyan nan da ɗan adam yake na mata da turare, wannan duka akwai a jikin annabinku. Ya ce walam yanqusu biha an mahabbatil mala'ikati al'alina li zatillahi ta'ala. Ya ce amma duk da cewa su mala'iku ba su da irin wannan, ba sa son mata, ba a sa musu su so mata ba, wannan ba zai rage musu darajarsu a wajen Allah ba. Fa innahum mumasiluna lahum fiha wa kana kamalihim bi hadhihi al-mahabba al-bashariyya. Yace fa kullu mahabbatin fihim min al-bashariyya, duk wani soyayyar da manzon Allah yake wanda ya dace da dan adam yake yin sa, to ya dace da dan adam taka da irin na dan adam. Wal asliya tahdumu ukhtaha, walidhalika sahhat lahu al-khilafa li ta'allufi bil awamil bi mahabbati al-bashariyya. Yace samun da aka yi manzon Allah yana so irin abin da dan adam yake so a nan duniya, yace wannan abin yana tabbatar da cewa mutum shi annabin mutum ne. Yace wa haza huwa ma'ana, yace wannan shine ma'ana ismuhu Muhammad, shine ma'anan sunansa Muhammad din, a same shi a mutum. Ya hamuduhu jami'ul awalimi. Wannan fa shine maganar shehun su. Amma ku zo kuna ƙarya wa mutane wai ba dan wane ne ba, wai ba mutum ba ne, wai ba mutum ba ne. Saboda haka Annabi Muhammad mutum ne, kuma muna faɗa muna sake faɗa, Annabi Muhammad mutum ne, amma ba mutum ne wanda yake kaman gaba garin mutane ba, ana masa wahayi, amma mutum ne yadda ake aihuwa haka aka haife shi, amma mutum ne.
Sannan kuma ba a yi duniya da lahira saboda shi ba. Allah ya duniya da lahira dan abota masa ne. Wannan shine. Kuma sannan Annabi Muhammad takalminsa bai fi dan adam ba. Yawa, in kuma akwai a kawo mana ayan. Ƙarya ce kawai. Takalmin manzon Allah bai fi kowa ba, amma takalmin manzon Allah ya fi takalmin kowa. Kaji? Amma takalmin manzon Allah bai fi dan adam ba, dan manzon Allah bai faɗa ba. In kuma kana so sai ka kawo mana wajen, a ina ya faɗa? A ina ya faɗa? Ko hadisin ƙarya babu. A bar ku ku bata addini. Shine kawai. Ya ka ji mutum jahili fitowa rana fito yana ce wai Annabi Muhammadu takalmin ka yafi kowa. A ina? Takalmin manzo Allah bai fi kowa ba, amma takalmin manzo Allah ya fi takalmin kowa. Yawa. Takalmin manzo Allah ya fi takalmin kowa. Dan adam da kake kallo, Allah madaukakin sarki ya karrama shi, ba wata takalmi da tafi shi. Shi yasa Allah ya ce wala karkarna bani adam, haka Allah ya faɗa.
ولقد كرمنا بني آدم وحملناهم في البر والبحر ورزقناهم من الطيبات وفضلناهم على كثير ممن خلقنا تفضيلا.
Na'am. Allah ya ce wala karramna bani adam, Allah ya ce hakika mun karrama dan adam. Wa hamalnahum fil barri wal bahr wa razaqnahum min at-tayyibat wa faddalnahum ala kathirin mimman khalaqna tabdila. Takalmi ma tana cikin kasirin. Saboda haka takalmin manzon Allah ya fi takalmin kowa, amma takalmin manzon Allah bai fi dan adam ba. In kuma ka ce ya fi dan adam, ka kawo wajen, a ina manzon Allah ya faɗa? Da wannan ake yaudaran mutane, ake cutansu. Haka a nan Kano wani bugegge je samo wani gashi ya saka a cikin mene, a cikin gilashi, a kwalba, ya zo ya tara mutane wai gashin manzon Allah. Yanzu ka san sun ajiye ranar biki, wai ranar bikin wanke gashin manzon Allah, sai ka biya kuɗi ka shiga wajen. Saboda an maida mutane ba san addinin su ba mana malam. Shin lokacin da manzon Allah yake raye bai taba aski ba ne? Shin sabon manzon Allah a cikin su akwai wanda ya taba ajiye gashin sa ya ce mene, ya ce gashi nan a zo a ajiye wannan rana a dinga wankewa? Bid'a summiya mai guba, mummunar bid'a mai guba. A ina ka samu gashin manzon Allah? A ina? A ina ka samu? Ta wace hanya? Duk sahabban annabi babu wanda yake da shi sai kai. Kai waye kai? Baki dan Najeriya kawai, mayaudari dan 419. Kawai ka zo ka zauna ka tara mutane saboda ba san addini ba, ba a karantar da su ba. Wai ka aje wai ranar wanke gashin manzon Allah. To haka al'umma za su rayu matukan al'umma ba su tsaya suka koma kan littafin su ba, ba su koma kan sunna ba, ba su zauna akan sunna ba, wallahi tallahi ba su ranar da za su warke ba daga cutar da yake damun su ba. Wallahi malam, ba wa ranar warkewa malam. Kowane jaki zai bayyana a irin wannan. In ce haka ta wani ƙasa ta nan wata mahaukaciya ta bayyana, wai manzon Allah wai ya bayyana a cikin gidanta, wai yayi addu'a a cikin rijiyar gidanta. Jama'a suka dinga tururuwa ta dafa a cikin ruwan rijiyar, aka dinga saya ruwan rijiyar nan 5,000, 10,000 ana saya, saboda mutane ba su san addini ba. Mu al'umma ne da muke da littafi malam. Ba wani wanda zai bayyana a yanzu ya ce mana ga wani abu da ya zo da shi, ko na gashin manzon Allah, ko na wai manzon Allah ya ba da karama wa rijiyar gidansu, ko mu'jiza wa rijiyar gidansu, mu karɓa. Babu wannan, babu wannan addinin mu. Manzon Allah ya gama magana ya ce taraktu fikum amrayni, na bar muku abu biyu, ma in tamassaktum bihi lan tadillu min ba'di. Yace in kuka yi riko don wallahi ba ku bata ba bayana. Kitabullah wa sunnati rasulillah. Ku yi riko da Qur'ani da hadisi kun tsira. To shi yasa sai aka zo aka turo yan mai ta tsina cikin ku su zo su kore Qur'ani, su kore hadisin, su ce babu shi. Yawa. Saboda da'awar mai ta tsina da'awan kafirci ne, da'awan Kala Kato, da'awan da ake yin ta a social media yanzu, da'awan Qur'ani zalla, da'awa ce waje har turawa suna tamuyilinta. Saboda mene? Idan suka rushe hadisin to an rushe addinin, shikenan. Yawa. An je an riƙe wasu bugaggun yan giya suna nan, suna masussuka, su dan gungu suna nan, su ne wai su ne za su zo su ce wai hadisan manzon Allah ba daidai ba ne, hadisan manzon Allah ba daidai ba ne, saboda sun raina mutane. Kai dan gungu ka zo ka zauna ka yi magana, kai ka yi magana, ɗauki magananka a matsayinka na kai dan gungu korarre a izala, ka dawo kai ka zo ka yi magana, mu ɗauki magananka da muna tsoronka. Kai na masussuka ka yi magana, mu ɗauki magananka, amma manzo Allah sallallahu alaihi shi ba zai yi magana mu ɗauka ba saboda muna jin tsoronka. Kuma yanzu Matasan ku suna nan suna rubuta maganganunku a cikin social media, su rubuta su tura. Mu mu yarda da maganar da aka rubuta, amma kan mu yarda da maganar da wane da aka rubuta a baya na manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Akwai bata a cikin wannan al'amarin malam, ba ƙarami ba. Ba wani annabi da Allah madaukakin sarki ya turo shi wanda baya magana. To su addinin Kala Kato ba wani annabi mai magana. Yawa, ba wani annabi mai magana su a wajen su, saboda Qur'ani kawai zaka ɗauka a wajen su. Qur'ani in ka ɗauka shikenan. Hanyoyin bata da yawa, shedan wa inna shayatin la yuhuna ila awliyaihim liyujadilukum. Shine.
Wani malami yana bayani malam, a sai ainihin headquarters su 'yan Kalakato Oman ne.
Eh, a Oman suke ƙwarai da gaske.
Dama su wai ahlul Qur'ani ne kawai zalla, su ba ruwansu da wani.
Eh, mutanen Oman suna tamwilin su, suna tamwilin su, amma aqidan ai ta jima, ba daga Oman ta faru ba. Ta jima, ta zauna a India shekaru kaman 800 baya an yi ta a India, ta sake dawowa ta shigo Misra kafin tukuna ta ɗauki nauyin su. Yanzu kuma har Turawa suna tamwilin su. Yawa, suna tamwilin su ƙwarai da gaske. Yawa, a kora hadisan Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam, a tabbatar da mene? A tabbatar da Qur'ani zalla. Eh, wai suna ƙaryan su yan da'awan Qur'ani zalla. Yan me ta tsina ne. Yawa, yan me ta tsina ne kawai. Kuma ga wani tambaya, na taba musu tambayoyi guda 15 su kawo amsan su. Yau dan me ta tsinan jiya, idan ka ɗauke shi shekara 30 baya, dan me ta tsinan shekaran jiya, shekaru 40 baya, ba wani dan me ta tsina da ko keke yake hawa, ba sa hawan keke ma. Saboda duk wani abu wanda in dai bature ne shi haramun ne a wajensu. Yawa, haramun ne a wajensu. A gidan dan mai ta tsine ba TV, a gidan dan mai ta tsine babu, ba za ka ga bugun kwano ba a da. In dai ya cika dan mai ta tsine sai dai mene, sai dai jinka. Amma yau an wayi gari yan mai ta tsine sun yi modernizing din kansu, sun samu nasikh wal mansukh. Eh, saboda sun raina mutane, sun samu nasikh wal mansukh malam. A rayuwarsu yanzu dan mai ta tsine dai sayi mota, dan mai ta tsine ne da smartphone, dan mai ta tsine ne da Android, dan mai ta tsine ne da mene, da feji a cikin Facebook. Me ya hada ka da feji? Dan mai ta tsine da ko TV bai ajewa a gidansa. Ku a rayuwanku, kai na masussuka, kai dan gungu, kun yadda cewa a rayuwarku yadda Madumarwa arne ya rayu a bayan shekara 40 ya tallata wannan bakar aƙida mummuna da Najeriya ba za ta taɓa mantawa da wannan aƙidan ba. Aƙidan mai tatsi ne, aka kashe mutane bila adadin a cikinta. Yanzu kun zo kun samu nasikh wal mansukh akan aƙidan, kun koma mu'amala da TV, kun koma mu'amala da rediyo, ko kun samu nasikh wal mansukh, amma ba ku yadda al'umman musulmi su yi amfani da hadisin annabi ba, kuma ba ku yadda akwai nasikh wal mansukh a cikin Qur'ani ba, ba ku yadda ba. To wannan shine ƙarshen bata da suke fama da shi, ƙarshen bata da suke fama da shi. Yawa, akwai tambaya na biyu da na taɓa tura musu, har yau ba su sake ba da amsansa ba. Tambaya zuwa ga ɗan gungu da na masussuka: kuna zama ku rubuta Ƙur'ani da hannu akan fefa, dan Allah na masussuka ka kawo aya da tace ka rubuta Ƙur'ani. Ka kawo aya da tace ku je ku rubuta Ƙur'ani, kawo ayan. Sabon Annabi Muhammad, ka faɗi wanda ya rubuta Ƙur'ani da hannunsa daga bakar hannunsa, ka faɗa. Waye? Akwai mutum ɗaya a cikinsu? Ko kuma haɗuwa aikin jama'i suka haɗu suka yi? Kuma a lokacin manzon Allah a cikinsu akwai wanda ya rubuta? Manzon Allah ne rubuta Qur'ani daga bakar hannasi? To waye saka ka rubuta kai yanzu na masussuka? Kai dan gungu, waye aike ka ka rubuta? Wancan bugeggen na kashi na dan Katsina, shi waye sa shi rubuta Alqur'ani da shi da yaransa? Ina ayar da tace ku rubuta Qur'ani? Ina take? Ina take? Babu. Yawa, amma kuna nan kuna batar da mutane, kun ce ba za a yi amfani da hadisi ba. Duk lokacin da ka ce ba za a yi amfani da hadisi ba, wallahi ka bata, wallahi ka bata, kai bata mai nisa wanda ba za ka dawo ba. Yawa, to shine abin da ake fama da shi. Munanan aqidu yanzu babu aqidun da muke fama da su irin kaga dariƙa, kaga shi'a, kaga ƙalaƙato, wayannan aqidu uku. Allah madaukakin sarki ya tsare al'ummar musulmi daga su. Yawa, su ne matsalan al'umman wannan zamanin. In ka dawo cikin sunna kuma kungiyanci, kungiyanci, malamin mu Sha'abullahi al-Mukhtar ne, kar a taba shi. Yawa, don abin da yayi in dai malami ne daidai ne. Yawa, to abin da muke fama da shi kenan. Allah ka shiryar da mu. Yan dariƙa kuma Allah bai da su kan hanya. Dan haka Annabi Muhammad mutum ne. Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam mutum ne, amma ba mutum kaman ka ba. Yana da mu'jiza.
Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam ya ebi ruwa, sai ga ruwa yana bulbula tsakanin hannunsa. Kai ba za ka ebi ruwa, ruwa ya bulbula a hannunka ba. Annabi Muhammad ina tafiya ta baya yana kallon abin da ke faruwa. Kai fa, kai ba za ka gani ba. Annabi Muhammad ya tsaya jikin kututture, kututture na kuka, ya dafa shi, ya gaya masa damuwarsa. Raƙuma ta zo ta faɗi matsalarta. An kawo shinkafa abinci, manzon Allah ya saka abincin a gabansa, sai ga abincin tana tasbihi a gaban manzon Allah. Kai in shinkafa da wake gidanka yayi tasbihi yayi na ga. Yawa. To kaga wannan mu'jizozi ne na Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Saboda haka shi yasa shi manzon Allah ba a ƙarya dan a nema masa wani matsayi. A'a, matsayinsa ya fi ƙarfin ka ce sai kayi ƙarya akan wani abu, cewa shi ba mutum ba ne kafin tukunna kuma da shi annabi. A'a, yawa, shi ba a ƙarya, darajarsa ya wuce duk yadda kake tsammani. Kawai matsalan malaman ku shine ba su koyar da ku ku gane wane ne annabin ba. Inda sun koya muku ku san wane ne annabin, da za ku fahimci lalle darajarsa ya fi ƙarfin a ce sai an yi ƙarya ko an samu wani madogara ta ƙarya an lankaya masa kafin tukunna a ce wai an yarda shi annabi ne. Wallahi manzo Allah ya wuce nan, ya wuce nan har abada, ya wuce nan, ya wuce nan. Allah madaukakin sarki ya samu dace. Wannan kenan. So saboda haka faɗin Allah madaukakin sarki minan nisa'i, mata Allah madaukakin sarki ya sanya su jin daɗi ne na kawa na duniya. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce min sa'adati mar'il muslim, yana cikin taimako da ɗan adam musulmi zai samu, almar'atu salihah, ya samu mace ta ƙwarai, wajaru salih, ya samu makwabci na ƙwarai. Ya ce wal maskanul wasi, ya samu kankararren gida. Sai ya ce wal markabul hani, ya samu abun hawa mai kyau. To kaga wannan jin daɗin duniya ne, irin abun hawan da in ka fito ƙofar gida kana bugawa zai tashi. Yawa, ba kana fitowa ƙofar gida ce ga baban su Muhammadu, sai kaga yara suna shan kwana. Eh, za a yi turi ba. Yawa, to kaga kenan sai a hankali. Shine wal banina da yara, mun yi magana akan yara. Wal qanatir al muqantara, al qanatir shine dukiya mai yawa, al muqantara wato ainihin dukiya mai yawa akan yawa kenan. Allah madaukakin sarki ya faɗa wa in aradtum istibdala zawjin makana zawjin wa ataytum ihdahunna.
وإن أردتم استبدال زوج مكان زوج وآتيتم إحداهن قنطارا فلا ta'khudhu minhu shay'a.
Na'am. Na'am, ata'khuzuna.
أتأخذونه بهتانا وإثما مبينا.
Nan sai Allah madaukakin sarki ya kira sadaki da suna alqintar, shine kuɗi mai yawa. Wa in aradtum istibdala zawjin makana zawjin wa ataytum ihdahunna qintara fala ta'khudhu minhu shay'a. Idan kun riga kun yi nufin da ku canja wasu matan, zaman ku ya kare, to abin da kuka ba su na dukiya mai yawa kada ku karɓa, inji Allah. Yawa, atakhuzunahu buhtanan wa isman mubina wa kaifa ta'khuzunahu wa qad afda ba'dukum ila ba'din wa akhadna minkum mithaqan ghaliza. To kaga kenan abin da ya shafi alqintar kenan. Sai alkhailul musawwama. Alkhailul musawwama Allah madaukakin sarki yayi magana. Okay, a min az-zahabi ko az-zahab wal fidda, wannan azurfa da kuma mene da zinariya, wayannan suna cikin nau'in dukiya. Wal khailul musawwama da kuma wato ainihin mene abin da ya shafi dukiya, dawaki tanadaddu, su ne al khailul musawwama. Wal khayla wal bighala wal hamira litarkabuha wa zina. Sai Allah ya ce wa yakhluqu ma la ta'lamun wa ala Allahi qasdu sabili wa minha ja'ir. Sannan wal an'ama khalaqaha lakum fiha dif'un wa manafi'u lin-nas, su ne wal an'am kenan, wa'inda Allah madaukakin sarki wa min al-an'ami hamulatan wa farsha. Allah madaukakin sarki yayi magana akan wa'innan dabbobi. To saboda haka su ma ni'ima ne a gare mu. Sai wal hars, abin da ya shafi noma. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallama yayi ishara akan noma alkhairi ne ga al'umma, amma kuma akwai inda noman yake iya zama fitina wa al'umma. Ta ina noma ke zama fitina wa al'umma? Hadisi ya zo da manzo Allah sallallahu alaihi wasallama ke magana, idza akhadtum bil inat wa akhadtum aznabal baqari wa raditum biz zar'i wa taraktumul jihada sallata Allahu alaikum zillan la yanzi'uhu ilaykum hatta tarji'u ila dinikum. Manzo Allah ce idan kuka yi riko da kasuwanci na al'ina, kuka yi riko da wato ainihin kiwo, kuka ƙyale, kuka kuma yi riko da mene, da wato ainihin noma, kuka bar jihadi, to Allah zai ɗauko kaskanci ya daura akan ku, ba zai cire ba har sai kun koma kan mene, kan addinin ku. Wanda ya saka hadisi ya zo ingantacce wanda Imam Bukhari ya rawaito daga wato ainihin Abi Umama Al-Bahili, yake cewa manzo Allah sallallahu alaihi wasallam na ji yana cewa la yadkhulu hazal bait qaumin illa dakhalahu zillu. Babu gidan da noma zai shiga ciki su shagalta da shi face sai kaskancin addini ya shiga gidan. Zai zama neman kuɗi ko ka sa gaba kenan, ba addini ba. To shi yasa duk yanda ake kaiwa a kawo, Kar ka manta da addininka. Ka nemi kuɗi, wala tansa nasibaka min ad-dunya wa asir kama ahsana Allahu ilaik wala tabghi al-fasada fil ard. Nemi kuɗi kamar yanzu yanzu zaka tafi lahira. Nemi lahiranka kamar yanzu yanzu zaka tafi. Kar ka ce ka nemi duniya kamar ba za ka tafi ba. A'a, dinga neman duniya zaka tafi, shine zai baka dama ka nemi halal. Man ka sake kana neman duniya baka tunawa da lahira, zaka je ka haɗu da Allah a cikin garari. Saboda haka babu laifi kai noma, ka tara abincin da zaka ci, ka rayu lami lafiya. Wannan shine abin da zai baka wato ainihin cikakken yanci na yin rayuwa yadda kake so, shine alhars kenan. To saboda haka lallai wato ainihin nau'i na abin da ya shafi wato ainihin arziki, kusan Allah Maɗaukakin sarki ya tara su a nan wajen. Kusan gaba ɗaya Allah Maɗaukakin sarki ya yi isharar su a nan wajen. Akwai magana mai kyau da Imamul Qurtubi ya yi wanda ya shafi wannan. Yake cewa qala ulama, ya ce malamai sun ce zakarallahu ta'ala arba'ata asnafin min al-mali. Malamai suke cewa Allah Maɗaukakin sarki ya ambaci dukkanin nau'i na dukiya guda huɗu a nan wajen. Kullu nau'in min al-mali yatamawwalu bihi sinfun min an-nas. Kowane nau'in dukiya yana karkata zuwa ga nau'in mutane. Amma zahab wal fidda, ya ce amma kaga da zinare da azurfa, fa yatamawwalu biha tujjar, yan kasuwa suke juya shi. Yan kasuwa suke juya kuɗi ai. Shine dukiyan da azab wal fidda. Wa amma al khailul musawwama, ya ce amma kaga tanadaddun dawaki, fa yatamawwalu biha al muluk, masu mulki ne suke gudanar da shi. Wa amma al an'am, ya ce amma kaga dabbobi, fa yatamawwalu biha ahlul bawadi, mutanen ƙauye su suke mu'amala da shi. Wa amma al harsu, ya ce amma kaga noma, an yi tarayya kan mutanen ƙauye da na birni duka suna mene, suna da magana akan shi. Sai ya ce sannan wa amman nisa wal banin, amma mata da yara, fa fitnatul lil jami'i, wannan ya zama fitina ne ma kowa, ba malami ba jahili. Yawa sai kaga malami ya kai inda ya kai, amma kuma ƴaƴansa sai a hankali, ko akan matansa sai a hankali. Wannan jarabawa ne. To wannan shine magana kyau akan wannan. Saboda haka ayan tana ishara akan abubuwan da aka tanada wa mutane na duniya gaba ɗaya da jin daɗi dukkaninsu. Wannan kada mu kuskura hakan ya shagaltar da mu. Da cewa Allah manzo Allah sallallahu ya faɗa hujibatin nar bi shahawat wa hujibatil jannati bil makarih. An ƙawata aljanna da abubuwan da rai ba sa so, aka ƙawata wuta da abubuwan da kuma rai yake so. Saboda haka mu nemi aljanna kaman yanzu yanzu za mu tafi, kuma mu dinga addu'a Allah madaukakin sarki ya ba mu aljanna. Wannan shine kaɗan daga cikin abin da ayan ya kunsa, cikin abin da za mu iya kawowa insha Allah ta'ala. Kuma ina ga sai mu dakata haka, in Allah madaukakin sarki ya kai mu gobe cikin rayayyu insha Allah ta'ala, sai mu tashi kan aya na gaba wanda yake magana. Na'am. Okay, ba mu yi magana akan zalika mata'ul hayatid dunya ba ko? Allah ya ce zalika mata'ul hayatid dunya, wannan jin daɗi ne wanda yake mai karewa na duniya. Wallahu indahu husnul ma'ab, Allah madaukakin sarki gare shi matabbata yake. Al ma'ab shine makoma, shine al ma'ab. Shi yasa Imru'ul Qais yake fada wa qad tufat fil afaqi hatta raditu min al ganimati al iyabi, yake fada. So saboda haka wato ainihin matabbata da makoma shine wato ainihin gidan lahira. Walal akhiratu khairul laka min al ula, lahira ita tafi kyau da kuma dacewa fiye da nan gidan duniya. Allah madaukakin sarki ya sa abin da muka fassara ya zamto ne daidai, Allah ya ba mu ladansa. Kurakurai da muka yi, Ubangiji Allah madaukakin sarki ya yafe mana. Allahumma allimna ma yanfa'una wa zidna ilma. Akwai mai tambaya? Na'am, wa alaikum assalam.
Malam, Allah ya saka da alheri.
Amin, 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 amin. Na'am.
Malam, lallai bangarori da ake tattabawa wajen shubuhohi da ake kawo mutane.
Na'am.
Malam, kamar mu dai muna roƙon ma a ƙara ta ɓangarorin don gaskiya malam, al'umma fa mutane suna karatun addini ba, kuma mutane suna batar da mutane sosai.
Na'am. Na'am. Gaskiya ne.
Dan malam, abubuwan da suke taɓowa, wallahi malam, mutum na ji wani lokacin sai ka ji social media ma ba za ka iya ji ba.
Gaskiya ne.
Saboda kawai sukan ɗauki ɗan adam ko su mai da shi Allah.
Haka ne.
Ta wajaje da yawa, ta wajajen da in suka zo, saboda da yawa mutane suna auna addini da hankali malam.
Haka ne.
Sukan auna addini su ajiye littafi, su kuma su dinga auna addini da hankali.
Na'am.
Sai mutum ya faɗi magana ko a majalisa ko a wani abu, idan wuf kafin ka ce aya da hadisi sai ya saurayi mai da abin da hankali mutane ko saboda ba ilimin addini sai Yau to malam, a matsayin ku na malamai, yadda kuke fito da abun nan ayoyi da hadisai, malam, mutane suna fahimta, don wani bai kawo ayoyi da hadisan ba.
Shikenan sai su ɗauka. Gaskiya ne.
Malam, dan minti 5 da kuke yi ana ɗan taɓa wannan, malam, ka kai kamar minti 10, 20.
Ana warware shubuhan, gaskiya ne.
Kusan shine ma karatun.
A sosai ma kuwa, sosai ma kuwa. To Allah madaukakin sarki ya kara wa rayuwar mu albarka.
Amma mu ma muna dai dan tafe, malamai dai suna inda suke, mu dai ɗalibai ne tukunna. Allah madaukakin sarki ya samu dace. Wannan ishara ne da Malam Bashir Komanda ya mai kyau sosai, matuƙa sosai, akan cewa warware waɗannan shubuhohin kusan su ne karatun. To amma mutane da yawa wasu suna zata ana yin hakan ne a matsayin tsokana su. Su haka suke zata. Dan idan babu irin waɗannan abubuwan to ba karatun. Wala ba karatun. Yawa, shi yasa ni nake cewa in dai ba zan yi irin wannan ba to sai dai a bar karatun gaba ɗaya. Kwarai da gaske. Ina kallon barna dai da ta ci al'umma, ina kallanta in ja baki in yi shiru, wai dan kawai saboda ina tunanin kar ka zage ni ko kar ka zagi iyayena. Ka jima baka je kai zagi baka je kai. Saboda haka wannan babu gudu ba ja da baya, babu ran da za mu zo ba za mu warware ta shubaha ba. Daga yanzu Ramadana ta fara har ta fita, saboda Qur'ani ne. Su kuma fada suke da Alqur'ani, kuma watan Qur'ani ne. To saboda haka dole mu ba da kariya wa Alqur'ani ta kowane fuska insha Allah ta'ala. Yau in muka daki tashan yan Shi'a, jibi mu murkusa yan Kalakato, gata a taba yan dariƙa, citta kuma yan Kadiriya su ji wa jikinsu. Haka za mu yi ta yi har Allah madaukakin sarki ya kawo mana mafita. Yawa, aikin manzon Allah kenan da ya ta yi. Yawa, ba yi ganin wata barna ballantana yi shiru akan ta. Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ba wata barna da take bayyana ya ganta kuma ya ce zai yi shiru. A'a. Yawa, so aikin da kuma malaman ya kamata, dama aikin su kenan. To amma sai suka koma wai su suna gudun zagi. Yawa, kaga je kana ta tara kanka abokan gaba, ko kuma kowa ya zamo a cikin gari kowa ya tsane ka. To ka tsana mana, sai me? Muna rayuwa saboda kai ne? Wallahi malam, ni wallahi abin da yana bani mamaki shine, to dan ka tsane ne sai me? Wai ci na hannunka yake? Ina neman wani abu a wajenka ne? A matsalan ka ne wannan ai, kai ta shafa wannan kes ɗinka ne wannan. Ni wannan laya ta duk sharan fi ra'asi. Yawa, iyaka kawai abin da ya kamata matasan malamai ko da yaushe ni nake gaya musu shine ya kamata ne su canja tsarin da manyan malamai suke kan shi. Shine manyan malamai sun riga sun lalace yanzu, da yawa daga cikin su sun riga sun yi nisa. Yawa, ko a jiya muna magana da wani bawan Allah ne ya turo, wai ya turo ya ga gayyaci wasu malamai za a je a sha ruwa a gidansa. Yawa, suka yi ta kiran namban wayata ba su samu ba, sai daga baya kira ni, wallahi malam muna abin nan ya an ajiye maka kujeranka aka wai za mu je shan ruwa. Ha? Na ce masa shan ruwa? Shan ruwa? Na ce amma kai har yanzu ma baka ma fahimce ni ba. Ni ne zan je maka shan ruwa gidan dan siyasa? Ni zan je maka shan ruwa gidan dan siyasa? A lalle baka fahimce ni ba, baka ma san ina na dosa ba kwata kwata. Wala baka fahimce ni ba. A baka fahimce ni ba, baka ma gane ni ba kwata kwata kai. Na ce masa ku je can ku karata. Amma ba ni dan siyasa da dai gayyace ni je shan ruwa gidansa ne. Insha Allah ta'ala. Allah ya tsare ni daga wannan. Yawa, ba mun shiga harkan malanta ba ne dan mu nemi kuɗi da karantarwa ba. A ko kuma dan wani dan siyasa ya san kana nan ba. Yawa, mun shiga ne domin wayannan matsalolin. Abin da yasa na shiga babin da'awa kenan. Ina fa lecturing fa. Ina lecturing lokacin da ban shiga wannan rigiman ba. Ina lecturing na ga wannan rigiman ana neman lalata addini. Yawa, shirun da muke yi bashi da amfani. Muka taso muka zo muka shiga. Ba na shiga ba ne ni dan a bani motan hawa, ba na shiga ba ne dan wato ainihin dan wani dan siyasa ya sanni ba. Abin da ya kawo ni addini na zo yi wa aiki ne. Yawa, ku da kuke ganin na ku yi ta zuwa a baku manyan riguna ku je can ku karata, amma wallahi ni ba manufata ba kenan. Yawa, saboda haka ni ba da kes da wani, ko kaga ya ce ni gidan shan ruwa ba zan je ba, ka je can ka karata. Yawa, talaka dan uwa nan ya gayyace ni na ga zan iya zuwa, dan uwana ne mai dattin hula iri na. Yawa, to shine ya san idan na je jiya yau tare muke. Amma la ba wani dan siyasa, ba wani dan siyasa in Allah ya da ni zai gayyace ni ya ce wai in je ni gidansa wajen sha ruwa, yazo kana shooting ɗina, wallahi ƙarya kake yi. Yawa, a'a, ba kan haka aka gina mu ba. Yawa, me zaka bani? Apple? Nawa ne apple ɗin? Ina ce 800 ne. To ba za ka je ka saya ka ci ba saboda kwaɗayi kawai. Kawai alhaji wane, honorable wane ya gayyace mu mun je shan ruwa, an gama an baku 50,000 50,000 ko 30,000 30,000, sai kuma yaya? Sai me? In dai wallahi matasan malamai ba za su tsarkake zuciyarsu akan wannan abun ba, ba za su tsarkake zuciyarsu akan wannan abun ba, ba za su tsarkake zuciyarsu akan wannan abun ba, wallahi tallahi addinin musulunci na cikin wani hali, wallahi wallahi na cikin wani hali malam. Kai wai ba za ka iya haƙuri da abin da Allah madaukakin sarki ya baka ba? Ka zauna a gidanka ka sha ruwan kununka, ka ci dabinonka guda ɗaya, ka haƙura, shikenan. Dole sai ka je gidan ɗan siyasa ka ci kaza. A lalace malam, a wulakance, a je a haɗa ku da ƴan wiwi duka a wajen shan ruwa guda ɗaya. A yi ta bidiyon ku ana ɗaukan ku ana yaɗa wa duniya a wulakance.
Kaskanci kawai, ko ba za ku gane waye ku ba a cikin al'umma. Ku saya wa kanku mutunci tunda ba za a saya muku ba. Ba za ku san wannan ba. Yawa. A lokacin da suka zo za a raba ragunan lahiya wancan shekaran, suka kira na ce ba zan je ba. Wallahi wanda ya je shi ya zo yake ga mu, ya ce wallahi malam gwada da baka je ba. Ya ce ka san Allah da mu da yan wiwi ya yaran yan siyasan nan duk a kwalle aka haɗa mu duka. Yawa. Kuma ana rabawa ana ɗaukan ku. An baka ragon ka zo fita ɗauki 50,000 na mai a baka. A hol ɗaya duka aka tattara ku. Wallahi wannan kaskanci ni ba zan iya ɗaukan sa ba. Wallahi tallahi ba zan iya ba. Allah ya san cikin zuciya na. Yawa. Allah ya tsare mu daga mutuwan zuciya irin wannan. Yawa. Wallahi gwandan zauna ban yi lahiyan ba. Yawa, ya ce mutu wai kai yanzu kana da ragon? Na ce a'a, ban yi lahiyan ba. Allah bai bani daman da na yi ba a wancan lokacin, amma kuma wallahi ba zan je cikin wannan kaskancin ba. Wallahi wallahi gwandan hakura da lahiyan gaba ɗaya. Shine. Yawa. Malamai sun rayu cikin izza magabatanmu na ƙwarai, ko kun zo kun mai da hidiman addini hidiman neman kuɗi, hidiman cin abinci a wajen ku. Tir wallahi tallahi. Yawa. Allah ya sawake, Allah ya keɓo bayi, yanzu shugaba Sani Yahaya Jingir, Allah keɓo bayi. Shine Allah ya samu dace. Insha Allah ta'ala malam za mu yi iya namu saura mu barwa Allah. Na'am malam.
Ya kamar Allah ya saka da alheri.
Na'am. Amin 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 malam.
Wani lokaci nakan ga su malaman sukan ɗan sassauci saboda wai su gamsar da al'umma ne.
Na'am. Na'am.
Alhali kuma manzo Allah ma har ya mutu an ce bai gamsar da kowa.
Bai gamsar da kowa ba sosai.
Nakan ji mamaki yadda suke ta kan
Kwana ake wannan zigzan ake.
abin ya damu yanzu ga abubuwan da ya fito an ce Quranic Convention ko matsayinsa ne a shari'a wannan da
Yawa. Eh. Na maganan Quranic Quranic Convention.
eh me
To mun tura musu tambaya da aka fito aka ce mun gane, muka ce mu dai ba mu gane ba.
yawwa. To.
Yawa, ba mu gane ba, a fito a yi bayani fili. Yawa, sun turo yaransu sun zo sun yi magana akan ba ne saboda mene? Saboda ba a jingina shi zuwa ga addini ba. To idan ba a jingina shi zuwa ga addini ba, me yasa aka sa masa suna Qur'ani? Akwai wani abu a cikin addini da ya kai matsayin Qur'ani ne? Me wai me yake shikin addinin tukunna? To Quranic Convention ko Quranic Festival, kuma ka zo ka ce ba addini ba ne. To kuma asalin tushen addinin mu littafin da kake magana kansa ne. Fa ma za ba'adal haqi illa dalal ne kawai malam. Wallahi fa ma za ba'adal haqi illa dalal ne. Haka suka je suka turo wani yaro ya zo ya ta bayanin sa na shirme a nan Isha FM, ya kare ya tafi. Yawa. Wallahi ba ku da madogara da za ku iya kare Quranic Convention. Malaman sunna kawai su yi iya bakin yin su, su cire wannan kwaɗayin, su je kawai su yi hidiman su. Ita ce kawai gaskiyar magana. Saboda idan ka lura duk suran da bid'an maulidi ta ɗauka, Quranic Convention ta ɗauke shi. Malakul Muzaffar sarki ne wanda aka kawo masa maulidi, shi ya ɗauke ta. Ubaidullahi ibn Qaddah shi ya wato ainihin fito da fikira bayan hijirar manzalar shekara 402. Malakul Muzaffar ya ɗauke ta fa har ta dawo yadda take a yau. Yau Quranic Convention wani ne ya fito da fikiran, sarkin musulmi ya ɗauka. Kaga abun?
An ce ana yin Indonesia.
Wallahi gar maulidi ma ahli sunna ba su zuwa amma.
Yawa. Shine da wani ya zo ya ɗauka wannan zai fara kwane, da wani ya zo ya ɗauka yanzu duk suran da bid'ar maulidi take ɗauka, Qur'an Convention tana ɗaukansa. To sai muka ce tunda sun ce ba za a ce bid'a ba, a fito alaniyatan a bayyana wa mutane. Abu baya zama bid'a sai an ce addini ne, to su fito su ce ba addini ba ne, biki ne. Ka ji ɗaya? Kazalika wanda ne ɗauki nauyin kuɗin ya bayar da biliyan 16 ko biliyan 36 ko 40, a fito a ce masa idan ya bayar babu lada dan bid'a ne. In yayi ba lada. Saboda bid'a idan abu baya zama bid'a sai idan ka yi shi a matsayin zaka samu lada, to a ce masa idan kai ba lada, mu gani zai ba da kuɗin? Zai bayar? Yawa. Shine. Eh, lalle bid'a ba ta zama bid'a sai da shurut, sai an jingina abun zuwa ga addini, kuma sai idan an yi ana fatan za a samu lada. To a fito a gwada wa duniya lalle abun biki ne ba addini ba ne. Kaji ɗaya? Sannan duk wanda ya ba da kuɗinsa babu lada, shikenan wallahi za su je su yi abinsu, kuma wallahi mu ba za mu ƙara magana ba. Ina faɗa wancan lokacin, wallahi na ce ba za mu ƙara magana ba. Wallahi idan kowa zai shiga cikin malaman suna, wallahi ba za mu yi magana ba. Me dalili? Saboda mun san ba addini ba ne, kuma sannan idan an yi ba za a samu lada ba, kuma sannan idan ƴan ɗariƙa suka taso mana mun san yadda za mu yi mu murƙusa su.
Ba su isa su haɗa abun tare da mene ba, tare da maulidi ba. Da za mu ce waɗanda suka yi sun ce ba addini ba ne, biki ne, kuma sannan idan an yi ba za a samu lada ba. Ko kuma ku fito ku ce maulidi ba addini ba ne, biki ne, in an yi ba za a samu lada ba. Shikenan fa magana. Idan ta yi balansin muka ce wallahi shugaba Balalau idan ya fito ya faɗi wannan magana, magana ya ƙare. Shikenan, ba wata magana bayan wannan, ba wani magana bayan wannan. Kuma mu ba za mu ƙara magana ba, ba za mu sake magana ba. Amma wallahi ko kai ka haifi duniya, ko kai ka haifi duniya, ba shekaru ba, ko kai ka haifi duniya na Allah ka fito ka zo ka kace za ka sa wani abu a cikin addini, wallahi muna kallon ka, wallahi baka isa ba. Wallahi tallahi iya abin da Allah ya ba mu, wallahi sai mun yake ka da shi. Ka san wannan, ba shugaba ba, kowaye kai, in dai a cikin addini ne. Yawa, saboda sun fito suna maganan banza akan cewa wai ai ire-iren mu wa matasan malamai suna ta hawa kansa, suna wasu maganganu. Shi lokacin da yake hawa kan malamai a farkon Izala ya kai shekarun da muke da shi yanzu ne aka ce maka? Wallahi bai kai ba. Abu na farko kenan. Abu na biyu da kake gani, abin nan Ibnu Taymiyya rahmatullahi ta'ala lahu ya fara da gargazan bid'a da hawa kan malamai tun shekaransa 22. Shekaransa 22 lokacin. Imamu Malik ya fara dukan bid'a bai kai shekara 30 ba. Imamu Shafi'i haka. Ahmad bin Hanbal shi kadai ne aka ce sai dai kai kusan shekara 40 tukunna. Abu Hanifa haka. Abu Hanifa. Ni ko a ido yanzu ka kalla ka san na fi shekara 22 ai. A to a gaskiya ne ai mala. Yawa. Magana ake ai ta gaskiya. Idan an fara sun rasa abun fada sai su koma shekarunka bai kai kai magana a kansa ba. Shi shekarunsa ya kai magana kan Qur'ani, tsakaninsa da Qur'ani shekara nawa? Eh, ka ji wani maganan banza dai mala. Shi tsakanin shi da Qur'ani shekara nawa? Mutum ya je ya kawo wani abu a cikin addini, a zo ana magana akan addini, kana magana wani shekarun mutum wai bai kai magana akan sa ba. To waye shi? Shi waye? Ka san shi sanadin me? Ah, ba sanadin addini ka san shi ba, sanadin Qur'ani da sunna. Yanzu da ya zo zai bata sunnan, sai mu gan shi, sai mu bar shi saboda muna tsoron sa na da shekaru. Wallahi bai isa ba. Ka kai masa sako ya kai har gaban sa. Wallahi ko jibi suka dawo da su sake wankin kwalliya wa Qur'an Convention, wallahi tallahi za mu hau kansu. Ka ji wannan. Yawa. Yawa, duk wanda zai taba sunna muna raye, na rantse da Allah sai inda mai ya kare. Amma in ka je kana rikici tare da malamin mu, can taɓare tsakaninku. Yawa, in kai abin da ya taba sunna ne tsakaninka da malamin mu, mu shiga. Idan baka yi abin da in tsakaninku ne kuke rikicin ku, kuje can ku karata. Amma in dai wallahi ka taba sunna, duk shekarunka, duk shekarunka, na rantse da Allah ba za mu barka ba. Wallahi duk wani malami ma ya san wannan. Saboda mun ai ko jiya na faɗa mana ce mu ba yaran kowa ba ne, yadda Albani yake faɗa. Yawa, ba mu shiga harkar sunna saboda mu zamo yaron ka ba. Mu ba yaran kowa ba ne, ballantana ka ce ka ba mu sai kula. Yawa, mu ba yaran kowa ba ne. Ka san wannan, a gaskiya ne ai. Yawa, mu ba yaran kowa ba ne, ballantana ka ce bari ka ɗauko sai kula ka zo ka ajiye mana. Baka isa ba. Yawa, kuɗin mu, ilimin mu, baka biya mana kuɗin makaranta ba, datan mu in bai maka ba ne kar ka kalla. Shine kawai. Yawa. Amma baka isa ka ce wai daga gefe zaka ba da saikula ba, ƙarya kake wallahi. In ka yi barna wallahi sai mun faɗa. Yawa, wannan ita ce gaskiyar magana. Kuma da haka sunna ta zaunu. Yawa, saboda haka kawai malaman sunna ne sun samu matsala, sun samu zamiya. Yawa, kuma sai ana yi ana taro su. Wannan shine, in ba ana tare tare ba akwai matsala. Ai ba tsoron Allah yake sa su bar wani abun ba, tsoron me zai faru a social media ne. Eh, me za ku ce abu kaɗan yaran nan sai sun yi magana, yanzu yaran nan nasu saka a gaba. Yawa, to haka yafi. Kayi muna kallon ka, mu kuma Allah ya ba mu bakin magana, iyakanta kenan, kuma za ka ji. A sosai ƙwarai da gaske, ai suna gasuwa, in ba su gasuwa ai abu ba dai dame su ba. A haba malam. Ya ai sai an zo magana ne kawai su fara magana, ai yaran ai malaman social media ne, kai kuma malamin talabishin ne kai. Shine mana sosai. Ya ana fara magana sai ai yaran malaman social media ne, irin social media nan. Eh, mun ji malaman social media ne mu, kai kuma malamin talabishin da ba a kallo yanzu. Shi yasa ya kaje ka kana ta Allah Allah ka ebi yan midiyan ka biya su kuɗi, amma duk da haka naka midiyan baya tafiya, hankalinka na tashi. Amma kuma idan kaga ana isar da sako a social media kuma ka zo kana magana wai malaman social media ne. Shine nace musu da kuke ce malaman social media, matasan malamai masu ƙoƙari a social media, kuke ce musu malaman social media, kai babban malamin da ka sayi waya na 400,000, 700,000, me kake yi da shi? Me kake kallo? Kana crypto ne? Dan crypto ne kai? A to in malami ya zama dan crypto ne sai ya fito zai faɗa ai. In kai dan crypto ne sai musamman idin kake kana danne danne kenan, kana latsa latsi.
Amma ka saya ne kai ma kai social media da shi. An zo kuma an shiga social media ana isar da sako, ka ce wai social media. Yawa, saboda yanzu talabishin ba mutane ba su damu da shi ba. Yawa, to sai ku daina hawa social media, ku koma jikin talabishin ɗin ku. Ko malaman talabishin ne, mun yadda mu malaman social media ne, ku ko malaman talabishin, ku je malaman talabishin. Yawa, li yuhiqqa Allahu al-haqqa wa yubtila al-batila walau kariha al-mujrimuna. Bal naqzifu bil haqqi ala al-batil fayadmaghuhu fa idza huwa zahiq wa lakum al-waylu mimma tasifun. An riga an haska, Allah ya kawo lokaci ne dara dara. Gaskiyar da kuke boyewa kuka lalace, gaskiyar da kuka bayyana ta shekara 30 yanzu kuke ɓoye ta, to Allah ya kawo lokacin da za ta sake fitowa. Haka Allah yake lamarinsa. Ba wanda ya isa ya rufe sunna, ya mata rufa rufa, ya mata dungu. Babu wanda ya isa wannan sunna ka zo kana mata dungu, kana mata wani walan keluwa, ba a mata haka. Sunna dara dara ce, hantsi ne daga gidan kowa. In ka ɓaci sai ta ajiye ka a gefe ta ɗauko wani. Ko mu muka lalace, Allah zai ɗago wasu ne. Haka abin yake. In ba za ka yi ba ne, ba da waje kawai. Saboda haka Allah ya taimake mu, su kuma Allah ya shiryar da su, Allah ya sa su gane, Allah madaukakin sarki ya sa mu gane. Ina ga insha Allah ta'ala sai mu dakata haka. Amma a maganan wato ainihin karantarwa, babu maganan zigza, wannan shine daidai. Kuma a gaya ma mutane gaskiya kawai. Zuwa al'umma tana bukatan gaskiya ne. Bari Allah ya kai mu gobe. Karatun da muke a nan da suke ganin kamar tsokana ne, akwai wata bayar Allah da ta yi ishara, ina ga zan sa muku sautin kuji. Wallahi tallahi karatun yana taimakon mutane da yawa, wallahi tallahi. Yawa, akwai mutane, akwai wasu ƴan uwanta da suke ƙauye. Ko jiya maganar da kake jin ina yi akan cewa idan mutum ya fita da riga na ce zai mutu ɗin nan, sanadin maganar kenan da yasa nake yi. Yawa, so suna bibiyan karatu, an sassa musu shubuha. So sai malaman ɗariƙan ba su da hujja, sai suke bi suna cewa ai in ka fita a cikin mutuwa za ka yi, saboda bai da abin da zai kare kansa, babu mala. Yawa, sai suke ce masa wai in ka fita a ɗariƙa mutuwa za ka yi. To shine jiya nake faɗa, idan sun isa su kashe mu mana mu, ai mu mun zaɓe musu ciwon ido. Yawa, inda dai a ce da waɗanda za su kashe, ai na ga mu ne fes. Yawa, to amma mutuwan mu da rayuwar mu baya hannunsu. Ba wanda ya isa maka wani abu sai abin da Allah ya rubuta maka. Yawa, wallahi tallahi. Shi yasa ko rashin lafiya kaga mun samu kanmu a ciki, wallahi kar ka zata wani shehu ne. Ah, wallahi Allah mana wa iza maritu fa huwa yashfin. In mun yi rashin lafiya, shi yake, shi ne warkar da mu. Allah ne. In kaga mun samu kanmu a cikin wani jarrabawa, to Allah ne. Lan yusibana illa ma kataballahu lana huwa maulana wa ala Allahi falyatawakkalul mu'minun. Amma wayannan tsummo kar shehunan nasu, tsumma kan bola ma fi su amfani. Yawa, ya fi su amfani. Aka duba Hayatu Gausi Zaman na Shehu Inyasi da aka rubuta. Shehu Inyasi in ka bijire masa wai zaka mutu, amma yayansa ya kore shi a gari da majajjawa, ana jifansa har kafansa aka fasa da majajjawa, amma yayan haka ya gama mulkin salami lafiya, shi bai mutu ba. Gausun fa aka fasa masa kafa, aka fasa mar kai, da shi da ɗalibansa a 15 suka fita. Gausun da ake cewa an ka saba masa da aka mutu, to shi ma ba takalmi ya bar cikin kaulaha, ba takalmi, da shi da ɗalibansa suka bar gari. Aka fasa kafansa, ana jifan su majajjawa, ana musu majajjawa, suka bar gari. Suka ja gefe, suka je suka share wani waje, suka yi gida a wajen, suka zauna gefen gari. Yayansan kuma ya gama mulkinsa tsaf kafin tukunna. To sai kuma yaya? A wai sai yaya? Sheikh Ahmadu Bello Sardauna Sakkwato, gausun da ake ƙarya in ka saba masa zaka mutum, ya nemi ya shigo ƙasan nan a lokacin. Ahmadu Bello ya ce ba zai shigo ƙasan nan ba, ya hana shi zuwa. Ba haka ba ne? Ya mutu a lokacin? Ha, ƙaryar banza kawai malam. A je a samu wasu yan 419 suna cutan mutane, wai in ka ce ka saba masa wai zaka mutu. Yawa, ana cutan mutane wallahi malam. To haka Allah madaukakin sarki yake yin fatahi wa al'umma. Saboda haka mu mun san amfanin abin da muke, kuma insha Allah ta'ala ba za mu fasa ba. Dan ko ana kowa shigarin azumi ran 2 ga wata, akwai wani bawan Allah ya kira ni, ya bar wannan dariƙan, wallahi wallahi ya bari, kuma shine kusan na uku a zawiyan ya bari. Allah madaukakin sarki ya taimake mu mun ceto shi. Haka wancan shekaran lokacin ana tsakiyan faya ko faya na iyaka na budo iyaka na sayin ɗin nan, akwai karatu da nake yawan yi na silsila da sauransu. Yakan saurari karatu da na yi, ya saurari karatun Dr. Idris, ya saurari karatun wasu malamai waɗanda suke yi na daban. Wallahi tallahi sai gashi bayan sallah akwai wani karatu da na yi na silsila, wani akwai yaron na biyaran faira ya fito ya zagi Ibn Taymiyyah da su Sheikh Jafar da sauransu. Sai na zo na yi comparative tsakanin Ibn Taymiyyah da Shehu Tijjani, wane ne mutumin kirki, wa mutumin banza?
Tsakanin Aliyu Harazimi da Ibn al-Qayyim, waye mutumin kirki, waye mutumin banza? Tsakanin Sheikh Abdul Wahhab da kuma da Shehu Inyasi, waye mutumin kirki, waye mutumin banza? Muhammad bin Abdul Wahhab. Comparative na masa silsila shida, tun na magana sai da ya shiru. Wannan karatun da muka yi, wallahi ita ce sanadin tsamo wancan mutumin. Mutumin Kaduna ne, ya bar ɗariƙa. Yana bi, yana bi, yana bi, yana bi, yana bi, yana bi. Ana comparative din na gani. Zan daga littafin wannan in ce ga abin da wannan ya faɗa, to bari ku ji wannan kuma ya faɗa, waye mai wanda yake kan daidai a cikin su? Yana aunawa shi ma. Allah ya ƙarshe Allah madaukakin sarki ya ceto shi, saboda yana yin abin gaskiya yake nema.
Su ba littafi suke da shi ba.
Yawa, shine. To ka gani, saboda haka mu mun san me muke yi. Fatan mu shine Allah madaukakin sarki ya ceto bayin Allah. Yawa, fatan mu kenan. Amma ba mun shiga ba ne wai dan ka gani a burge ka ba, ko dan abin ya maka daɗi ba. La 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 la. Yawa, ko alama wallahi. Ya saboda haka abin da muke yi, abin da muke nema kawai wajen ka yi mana addu'a. In ba za ka iya ba, yi addu'a. Amma in ka ce za ka hau mu, za mu hauka. Wannan shine kawai. A to gaskiya ne ai. Yawa, saboda mu ba ma ta kai muke yi ba. Ana duba wasu ne wa'anda su suna nan a ƙauye, ana ta jujjuya musu ƙwaƙwalwa, ana jujjuya musu al'amura, a ɗauki wancan a saka a can, a ɗauki wannan a saka a nan. Yawa, saboda haka sai dai mu yi ta addu'a Allah madaukakin sarki ya keɓo bayi, kuma Allah madaukakin sarki ya samu wani. Ubangiji Allah madaukakin sarki ya raba mu da sharrin masu sharri. Ta haka akwai wani bawan Allah shi ma a Raba, lokacin da muka yi karatu akan Inyasi, yadda ya zagi annabi da sauransu, to daga lokacin aka fara sa masa shubuha. Soja ne ya kira ni daga baya, ya kira ni, ya zo yana bibiya, yana bibiya, ana warwara, ana warwara. Ƙarshe kawai fahimci kai, tafiyan nan fa akwai ƙarya a cikinta. Wallahi Allah ya taimake shi, wallahi ya bari. Duk gidansu yan dariƙa ne, duk gidan. Ya ce mun wallahi malam, shi yake gaya mun, ya ce wallahi malam gaskiya ne. Ce kaga idan kaga hoton in ya sa ƙofar gida, ana sawa ne saboda wai yana kare mu daga sharrin barawo, bare shiga gidan ba. Wallahi wallahi shi yake gaya mun da bakinsa. Ya ce kuma cikin ɗakunanmu idan ka shiga ta gabashi za ka gani a gabas ake sa hoton Inyasin. Idan kai sallan shi yake ɗauka ya kai. Wallahi shi yake kai sallan. Kaji shi yake gaya mun, ya ce wallahi shi yake ɗauka ya kai sallan. Ya ce akan haka wallahi muka rayu. Yawa, kan haka muke rayuwa. Ya ce kuma ka san abin da yake shaidana ne, wallahi idan kai yunkurin gwada cewa bai kai ɗin ba, in kana cikin abun sai kai mafarkinsa yana tseratar da kai akan wani abu. Ka san wa inna shayatin la yuhuna ila awliyaihim liyujadilukum. Shedan sai ya zo maka a siffan Inyasin, yana so ka tabbata akan bautan Inyasin, yana so ka tabbata bautan Inyasin saboda ya raba ka da Allah. Wannan fa shine halin da al'umma take ciki. Yawa, saboda haka mun san ina muka dosa malam, mun san ina muka dosa. Ba ta kai muke yi ba. Kai dan izala, na yi magana kawai ka fara wasu maganganu na banza dofi, wala ba ta kai muke yi ba. Mu akwai abin da muke hari. Al'umman tana cikin wani irin hali. Kawai ku dawo ku zo ku kafu akan aikin da Sheikh Mahmud Gumi ya daura ku akai, Sama'ila Idris ya zaunu akai, suka yi ta yaki har Allah madaukakin sarki ya ceto al'umma. Shekaru 30 baya izala ta tsaya da kafanta da sunan izala, ta yi fada da bid'a, ta kafa sunna, ta fuskanci abubuwa daban-daban kuma ta shanye. Amma yanzu ana nema a koma mene? Back to square one. Shine baya, wallahi kusan baya ake neman a koma. Wai dan izala ka zo kana magana kan akida, na ce ku kullun wai maganan ku kullun sai kun yi magana kan akida. Dan izala fa, dan izala ko rubebbe, rubebben dan izala, bage bage malam, bagen dan izala. Ana magana kan akida kana je wai kullun sai an yi magana kan akida. Ka zama bage a cikin izala, wallahi bage ne kai, rubebbe. Yawa, ko dai an ji ana rigima, to masallaci ne, kuɗin masallaci, kuɗin sadaka, kuɗin tafsiri, menene aikin kenan? Kwamiti wane ne? Kwamiti ta ci kaza, kwamiti an yi kaza, da a haɗa kuɗi za a sayi kaza, za a gina kaza, aikin kenan. Allah ka shiryar da mu, Allah ya samu wanye lafiya, Allah ya samu dace. Insha Allah ta'ala za mu haska iya abin da mu haska, saura mu barwa Allah. Allah ya samu dace. Ina ga sai mu dakata ka. Allahumma salli ala Muhammad Wa ala ali Muhammad kama sallaita ala Ibrahim wa ala ali Ibrahim innaka Hamidum Majid. Allahumma barik ala Muhammad wa ala ali Muhammad kama barakta ala Ibrahim wa ala ali Ibrahim innaka Hamidum Majid. Allahumma inna nas'aluka al-huda wat tuqa wal afafa wal ghina. Allahumma inna nas'aluka ilman nafi'an wa rizqan tayyiban wa amalan mutaqabbala. Allahumma ishfi mardana warham mautana. Allahumma ishfi mardana warham mautana. Rabbana atina fid dunya hasana wa fil akhirati hasana wa qina azaban nar. Allahumma a'izna bi izzati al-islam wa akrimna bi karamati al-islam. اللهم إنك عفو كريم تحب العفو فاعف عنا. اللهم أجب دعاءنا وأجب دعاء من طلب الدعاء منا. Akwai malamanmu guda biyu da ba su da lafiya, Dr. Idris Abdulaziz, Allah madaukakin sarki ya bashi lafiya. Allah madaukakin sarki ya kara masa lafiya. Akwai Malam Abdul Wahab, Imamu Ahli Sunnati wal Jama'a, shi ma bashi da lafiya, Allah madaukakin sarki ya bashi lafiya. Allah madaukakin sarki ya kara masa lafiya. Wake akwai ɗaya daga cikin tsofin malamai na Izala ma, ina ga Sheikh Sa'idu Hassan Jingir ne, shi ma bashi da lafiya, kwana biyu an ce yana fama da rashin lafiya, shi ma ga tsufa da nauyin jiki. Allah madaukakin sarki ya kara masa lafiya. Malam Bashir. To dukkaninsu ne, Malam Bashir ma lalle jiya na ga sanarwansu, shi ma ya fama da rashin lafiya, shi yasa ma ba a fara tafsiri ba. Bai yi tafsiri ba na ba, ina tsammanin sai ko a yau ko gobe maybe hala zai fara. To shi ma Allah madaukakin sarki ya bashi lafiya. Duk sauran malamanmu na sunna waɗanda ba su da lafiya, Allah ya ba su lafiya. Ubangiji Allah madaukakin sarki ya ba su lafiya, Allah kuma ya ƙara wa musu ƙarfin jiki. Allah ya sa ya zamto kafara jinya, Allah ya sa ya zamto kafara. Rabbana atina fid dunya hasana wa fil akhirati hasana wa qina adhaban nar. اللهم إنك عفو كريم تحب العفو فاعف عنا. سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين. والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Sai gobe idan Allah kai mu da lafiya. Amin amin.